Afwan, afwan.
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Jama'a, afwan. Duba da Allah, dan ya haƙuri, dan ya haƙuri. Ina dan son dan daidaita abubuwan ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so in canza nambar da za a kira saboda waccan ta dan ba mu matsala. Ga namba nan zan sa da Allah, sai a amfani da wannan nambar wajen kira din. An gane? A yi haƙuri saboda yanayin abubuwan yadda suke ta faruwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. A yi haƙuri, haka qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Da abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. A yi haƙuri, ga namba nan mun sa. An gane? Wannan namba ita za a kira ɗin insha Allah. Ita an kira kai tsaye, in Allah da za a samu ko ba za ta jaza mana matsala a abin nan ɗinmu ba insha Allah. Don haka da Allah sai a yi haƙuri a kira, ga namba nan mun sa. To duk wanda yake namba ta kai ya kira haka, waccan namba ma da na sa dan Allah ka a kira. Ya salam. Yawa, to ba matsala, za a yi kira ta WhatsApp shi ma. Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So to da wa muke magana?
Kuna magana da Abdullahi daga Abuja, malam.
To Malam Abdullahi, aika ƙoƙari.
saka muku da alkhairi. Allah mun gode wa Allah, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To amin amin. Ka ji abin da muke tattaunawa, me kake ganin wanda za ka ƙara al'umma da shi?
Wallahi malam, ina da ƙarin bayani malam.
To ya taƙaice dai, za ga mutane na ta kira a wancan layin da aka sa.
Na'am. A kan muku wallah, wato ni abin da ke bani mamaki ga mutane. Wato irin rashin adalci irin na mutanenmu. Wato wa'ancan sun wato ainihin taro suna yaƙar wanda suke so su yaƙa.
Haka eh.
Yawa, suna yaƙar wanda suke so su yaƙa. Amma su idan aka yaƙi, aka yi ramuwa a gare su.
Haka.
Sai zan wato ainihin mutane ba sa kallon laifukan da suke aikatawa.
abin da suka yi Bayan gashi an ce albadiyu azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci.
Yawa.
Ko ma zunubi ne, to su za a sa zunubi, mu da muke kare kanmu ba magana zunubi a kanmu.
Kana kare kanka, mutum na yaƙa kana zagin ka, sun daɗe suna zagin mutane, ana ƙyale su, ba a ce su ba mu ko ana musu ko oko.
Haka.
An ƙyale suna ta zagin mutane, su ɗauko hoto wannan malami su zage shi, ko kuma bidiyon wannan su zage shi, suna kafirta mutane. Amma yau tunda wato ainihin matasan mu ku kun tashi kuna wato ainihin ramuwa ga abin da ake muku aka mana, to shikenan kuma mutane sun manta da abubuwan da wa'ancan ke yi. Kaga wannan yana cewa rashin adalci wa mutane, suna mutane wasu suna da rashin adalci. Ɗazu na ga wani ya ɗaura wato ainihin ko ce kai, na ga wani ya ɗaura wani status ina cewa wato wa'yan izala bakin ciki sun da ya kashe ku, ana can an cika wato ainihin dukkan shi. Nace wayo Allah, wani ce ai yawa baya nuna baya.
To kamar network ɗinka ko ba magana taka ta ɗan tsaya.
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum salam, yanzu ana ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na ce da Allah ga nambar da na sa yanzu a kira a kanta, a daina kira da wa'incan nambobi ko namba ta mutum yana da ta. Ok, yanzu ana jin ka, ci gaba.
Ina ji malam, kana ji na ko? Yawwa.
Su taron su wato ba sunan shi ƙungiya ba. Ai ko su ambata abin da sunan ƙungiya ko kar su ambata, matuƙar.
Dan ya haƙuri, wani yana kan layi, wani yana kan layi. Wani na kan layi, eh.
Sunan abin ƙungiya.
Na'am, ci gaba Malam Umar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ko su faɗa su ce a sunan, na'am, ko su faɗa su ce sunan wato ainihin ƙungiyar su ta Dutsen Tanshi sunan shi ƙungiya, ko kar su faɗa sunan abin ƙungiya.
To.
Tunda su haɗu ne suna yaƙar wani abu, sunan abin ƙungiya. Abu na biyu, akramakumullah, da nake son
Na'am. Wannan layin to ban sani na aka gashi ba ake ta kira bayan na ce a daina kiran shi. Ayi haƙuri da Allah a daina kira.
Wanda
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ana kan magana Fahim Abdullahi daga Anto, kamar hukumar Jihar Kaduna.
To Malam Tahir, ka ji abin da ake tattauna akai, me zaka ce?
Na'am, malam, dama tambaya ne nake so a dan jefa musu malam, wai shin da suke cewa kungiyanci ana yan izala sun cika kungiyanci da sauransu. To malam, da farko sai a dan sai mu yi tunanin to a ba su a kungiyancin ne, to amma yanzu su ma na ga yanda inda su suna ta sukan izala da malaman izala da sauransu, in a fito ana bayyana musu cewa, ko in ce in a fito ana bayyana na musu hakikanin abin da yake faruwa, sai su ce wannan kungiyanci ne, ai ana kungiyanci. To yanzu su kuma malam su ma an zo ana kalubalantar su da irin laifukan da suke yi, su ma suna kare kansu. Kenan malam, menene kungiyanci kenan malam?
Lallai kuwa. To akwai buƙatar a ce su ba da amsa akan wannan ɗin. So saboda haka yanzu kamar wannan mai tambaya, abin da yake tambaya shine su suna magana ana ƙungiyanci, ana ƙungiyanci, alhali kuma su ne sarakan ƙungiyanci din. Irin abin nan ne da ake cewa wai ramatni bida'i hawan sallat. Ramatni bida'i hawan sallat, mutum shi ke da matsala amma kuma bai ce wannan ke da matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekana.
Abin da ke gani da Allah ka kira wancan layi din, ka kira wancan layin saboda mutane na ta abin nan kan layi haka. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana jina kuwa?
Eh, ana ji, ana ji.
Yawa malam, shine nake so in tambaya ko su malaman su masumai ne malam, ba sa laifi ne?
Haka suka nuna ne.
Dan malam, duk abubuwan da shi kamar malamin nasu, Allah ya gafarta mai, suna cewa ai in mutum ya mutu ba a san kenan mutum ya mutu, to su kuma suna ta zagin su in yasu da waye da waye. In mutum ya yi laifi shi kenan in ya mutu ba za a faɗi laifin shi ba, sai a lokacin da yake raye. Malam, ba a duk Najeriya ba malamin da baya zagi.
Babu.
Muna kalubalantar su akan cewa su kawo mana malami ɗaya a Najeriya wanda ya sallama cewa malami ne laifi in baya zagin shi.
Babu.
Ya zagin kowa malam.
A babu gaskiya, babu. So wannan ƙalubale ne aka jefa, fatan wa'annan bayan Allah suna ji, musamman su mutanen ƙungiyar Dutsen Tanshi, don ba zan gushe ina cewa ƙungiya ba ne tunda yanzu akalla na yi bayanan da suka tabbatar da ƙungiya ce, kuma kowa ya da cewa Dutsen Tanshi ƙungiya ce, ƙungiya ce. An ce Majalis Dutsen Tanshi Foundation. Foundation ne ake ce foundation, na ce mu'assasa. Mu'assasa kuma gwamma ma Jama'atu Izalatul Biɗa, jama'a ta ma fi karanci fiye da mu'assasa. Mu'assasa ta fi faɗi. Duk wanda ya ce foundation, saboda haka foundation ɗin shi ba ƙaramin faɗi gare shi ba. So kuma su suna da wannan foundation ɗin, ga shugaba, ga sakatare, ga komai, amma kuma wani kawai in ya tashi ya rena muka sai ya ce wai shi ba ƙungiya yake ba. Wasu ne wa'inda ya rena su ne suke kungiyanci. Ni abin da ke ban mamaki yanzu, da sunan ɗalibta ta ilimi mutum ya zo yana irin wannan maganar, wallahi abin na ban mamaki. Bayan duk ga wannan, sannan su da kansu da bakin su suka faɗa cewa su ƴan ƙungiya, abin da su ga shugabansu, ka faɗi ka ci ga shugabanka, kuma sannan da wani ya ce abin da shugabanka ne a zo a yi targima da kai. So kaga wannan abin bai kamata ba gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai akar makallan dai lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah. Da wa muke magana?
Kana magana da Sani Suleiman.
Na'am, to Malam Sani Suleiman, ka ji abin da ake tattaunawa, me wace tambaya gare ka ko me zaka ce?
Na ji abin da ake tattaunawa malam.
To ina ji mai magana ka. Okay, to wannan nashi ya yanke. So saboda haka yanda ƙungiyar Izala take ƙungiya, haka ƙungiyar Dutsen Tanshi take ƙungiya. To sai dai mu ba mu da matsala tsakaninmu da su duka, mu a wajenmu da ahlus sunna ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, na'am, wake magana?
Hello, ba Malam Ismail ne?
Eh, mu ne, shine abin da muna jin ka.
To na ga kamar lafiya na yi da wani.
A'a, da kai nake, da kai nake. Bismillah. Ko ba magana kake ba? Bismillah, ana jin ka. Ayya. So kamar yadda kuka ji ku bayan Allah, mu yan ƙungiyar Dutsen Tanshi, wallahi mun yadda cewa mu ahli sunna ne. Mu ba mu taba cewa ba ahli sunna ba ne ba, saboda mu an karantar da mu karatu, mun san ikhrajun nasi min sunnati shadid, fitar da mutum daga sunna abu ne mai tsanani. Amma ina jin mataimakin malamin su da ya rasu, naji a wannan juma'an ya bid'antar da mu, ya kafarta mu. Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, ina yini?
Ya fi ya aika ƙoƙari.
Sannan ya karatu ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.
Malam, kamar ina kallon live, ina son yi magana da kai, kamar na gaba yanzu haka ka so ka live ne?
Ai dama live nake. Okay, ba ka kira bane dama dan kai magana live?
Na kira yi magana live ne. To akwai babban wayar da yanzu haka nake kallon ka, ƙaramin waya ne na kira ka da shi, kuma na ga kama akwai wani.
A'a, yanzu haka duniya na jinka, ana jinka, alhamdulillah, ci gaba.
Ok, dama ina magana akan wannan, na ji karatun ka ne, sai nake nema dan ce wani abu ne.
Shige kace ne ma kai me?
Kana ji na?
Muna jinka, muna jinka.
Ok, dama ni ma na so kawai dan ƙarfafa gwiwa.
Masha Allah.
In ce, salamu alaikum.
Muna jinka, muna jinka, ka matsar da wannan waye ne can gefe sai kai magana. Ana jinka, ana jinka duk abin da kake yi.
Ok, ina son ce Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rahman.
Kuma Allah ya bada lada, Allah sa dan Allah ne.
Amin, amin, nagode malam, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu anna kullu
Ina kira in ya shi ne, Allah ya bada lada.
To Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Da gaskiya kuma Allah ya tabbatar da abin da kake yi dan Allah.
To To amin, amin, masha Allah. Abin mamaki yanzu wai yanzu ga wannan sai ga mutum yana comment yana wata magana wata shirme, abin mamaki ne. Ai yanzu ga number waya na mun sa, duk wanda yake da hujja sai ya kira yayi magana. Yanzu ga ina mun kawo dalilan mu, ko ma zan haska kamar yadda na ce wannan kowa ya ji da wannan, ya ji da kyau. A yanzu haka ina da letterhead ta ƙungiyar Dutsen Tanshi Majlis Foundation, ina da letterhead tasu, saboda haka zan hido da ita letterhead ɗin nan. Sai da sannan mun san cewa sai rijista da CAC, sai da suka ba da constitution din sannan aka yi musu rijista da Majlis Dutsen Tanshi Foundation. Ga kuma shugaba na wannan foundation din, sannan da bakin suka faɗi cewa ga shugabansu wannan a cikin wannan satin da suka kirkira wannan teburin da suka ce suna mana raddi. To a nan ne ga yanan kai tsaye suka faɗi cewa wato ainihin ga shugabansu nan. Assalamu alaikum warahmatullah. Da ka kira wancan, wannan ba a ji ne kwata-kwata, ba a ji. Ka kira layin nan ko kana nesa ne ko ba ƙasa ne?
Ina ji wancan na shiga ba sai na yi invite naka, shi yasa ban abin nan ba. Na shiga sai na invite.
A'a. Ai abin da ke faruwa ba WhatsApp ne, shine yace ba ƙasa ne.
Okay, ba WhatsApp ba.
Eh, ba ƙasa ne. Direct kira za ka yi, ba WhatsApp ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka ba lafiya.
Lafiya lau, aiki ƙoƙari. Da muke magana?
Ina magana da Abdul Jalil ne.
To malam, kaji abin da muke tattauna akai, me magana ka kai ma?
Eh, amma da ina muku fatan alkhairi, abubuwan da kuke Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara akan abubuwan duk da kuke yi.
To amin, amin ya rahman.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, amin ya rahman, amin, amin, masha Allah, muna godiya, jazakumullahu khairan.
Dama da ke magana kira da fatan alkhairi.
To insha Allah. To muna godiya sosai ƙwarai da gaske. Yawwa, kamar yadda na ce, duk wanda yake da magana kawai yayi magana shi. Amma yanzu ka zo kana comment da cewa kaza kaza, ka kira mana sai kai magana, sai kai mana babban bayanin abin da kake gani wanda kai kake ganin kana mu'atabar mu akai. In Allah da mun kuma in ka kira, za mu yi maka bayanin duk da ya kamata bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na ce, Mu a wajenmu 'yan Dutsen Tanshi ahlus sunna ne, kuma lahum ma lahum wa alaihim ma alaihim. Suna kuskure kamar yadda mu ma muke, suna kuskure kamar yadda mu ma muke yi. To amma mu abin da mu yadda ba su su rinka ɗauka nasu ba kuskure ba ne ba, sai na wasu ne kuskure. Yanzu kaga ashe wai wanzami baya son jarfa, abin ba zai ba ku mamaki ba. Yanzu ka ji ihu da kururuwa da suke sun cika ƙasa kaɗai saboda an zo an yi magana akan abin da ya shafi ƙungiyanci. Muka yi magana akan ƙungiyanci, amma duk sun ruɗe sun firgice. Saboda kamar yadda na ambata, wallahi a cikin ahlus sunna da muke da su a Najeriya ban san wa'inda Allah ta'ala ya jarraba da ƙungiyanci iri 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ba. Wallahi ban sani ba. In dai muguwar ƙungiyanci ne, ƙungiyanci ta bala'i da masifa, to idan ka sami 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ka gama. Saboda kamar yadda na ambata a can Bauchi da naje a Dutsen Tanshi, na faɗa cewa su shi'ar nasu ma taken su shine man laysa ma'ana fa huwa alaina. In dai kai baka tare da su, to kawai kai faɗa kake da su. Wannan dan Dutsen Tanshi in ba 'yan kaɗan ba, killatul qalil, 'yan kaɗan ne wa'inda ba su da wannan gubar ta wato anin ƙungiyanci ɗin. Duk mafi yawa 'yan ƙungiyanci ne. Amma a haka saboda sun raina mutane yawa, sai kaga wai sun zo bayan Allah da ba su da ƙungiyanci, amma su za ga an abin an zaga an aibanta da ƙungiyanci. Wallahi ku ji tsoron Allah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam. Malam, an lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah. Da wa muke magana?
Ana magana da Malam Usman ne daga Gombe.
To Malam Usman, ka ji abin da muke tattauna akai?
Na ji abin da ake tattauna malam, ne na kira ne muku ji fatan alkhairi.
Ha, Allahu akbar. To masha Allah, muna godiya, muna godiya sosai.
Amma malam, ya kamata su an samu mana wannan tambayan hukuncin malam da ya je, Malam Idris ya je ya yi da ya ziyarci Zakzaky.
Ya ziyarci dan Shi'a haka.
Ya ziyarci dan Shi'a.
Har ya ce mai
Kuma dan Shi'a ba ya ziyarce shi har majalisin shi, har masallacin shi.
Kuma ya ce dan uwanmu.
Eh.
Eh to.
Kuma su duk abin da suke ba mu taɓa ji sun yi magana akan wannan ba.
Yawa, sai dai
Mun jima muna musu wannan tambayar.
To ai suna ji, suna ji, in sun isa su ba da amsa. Ai ka lura da in suka zo za ga ba su magana akai kawai dai su ƙyale su wuce magana kawai. Za ga hayyan sun ki zuwa su yi, ana ta musu tambayoyi amma hayyan sun ki ba da amsa. Wai da suke cewa yanzu ka ko yau suna ta surutaiwa akan hoto hoto. To mu ai abin da muke so in an yi sai in da gaske ne suna magana akan hoto, abin an yi hoto da dan bid'a, to mu muna so shi wannan dan shi'an da Allah an yi sa a yi magana akai. Wanda Dr. Idris ya je wajen shi ma kuma ya zo wajen shi kuma ya ce dan uwanmu. To kaga akwai buƙatar hanyar su ba mu amsa, sun kasa saboda abin babu alamun gaskiya.
Ba da wannan amsa.
To saboda haka abin nan kuna ji yan Dutsen Tanshi, in kun tashi yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ku ba da amsa ga yanan al'umma abin da suke tambaye ku kenan. Allah ya ba su ikon amsa.
Na gode.
Muna godiya sosai, jazakumullahu. Na'am, kamar yadda muke magana jama'a, wallahi Allah ya sani mu tsakaninmu da 'yan ƙungiyar Tanshi, Dutsen Tanshi, wallahi mu dai mun aje cewa iya fahimtar mu da su ahlus sunna ne, suna daidai suna kuskure. To amma su a wajen su mu ba ahlus sunna ba ne ba. Kai tsaye mutum da shekaru abin mamaki amma ya zo ya wato ainihin kafirta mu kai tsaye a wannan hudubar ta juma'a da aka yi, kai tsaye kafirta mu aka yi. Abin ya ban mamaki, kafirtawa kai tsaye. Dattijo ya sheikh, ala tattaqillaha, ala tattaqillaha ya sheikh, da shekaru da komai amma kana kafirta mutane ko wai duk wanda yake fada da Dr. Idris ai kawai yana fada da sunna ne, da haka ba ma ahlus sunna ba ne ba. Saboda ba da karatu suke abin ba, ba da karatu. Wannan fa a huduban nan aka yi abin fa, kuma ba wai cikin wa'innan yan yara yaran da sauran matasa ba, hu matashi ne abin ba, mai shekaru. To idan mai shekaru a Dutsen Tanshi zai zo ya irin wannan kalmomin, wai ya ce kawai in kana fada da Idris wai kana fada da abin da sunna, kaga wannan ai masifa ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Kaɗan matsar da wannan waye, abin magana tana dawo mana, matsar da waye da kake sauraron live ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yake magana?
Ni ne Abdullahi daga Abuja.
To Malam Abdullahi, me zaka ce?
Na'am, akan muku Allah ya saka muku da alkhairi da ijtihadin ki.
To amin ya rahman, amin amin.
Wato malam, ni abin da ke bani mamaki ke tsorata billahi. Mutane suna da mantawa da irin watan zage-zagen da su kungiyan
Dutsen Tanshi suke kasance suna yi tun kamin yau, ba yau ba, sun saba, kuma ana ƙyale mutane, wata mutane na Izala ba sa ramawa, sun ƙyale, suna zagi ganin dama a ɗauko hoton wannan malami a kafe a zage shi a cikin mutunci, a ɗauko a zage wannan, a zage wannan, duka ba a wata ainihin mai musu da martani.
Su ana ƙyale su. An ƙyale su sosai. Haka. Haka. Duk sun daɗe suna yi. Eh.
Sai wata ainihin da kuka samu lokaci rana uku shi kenan abin ya zama ƙari, mutane sun kamanta da dukkan zage-zagen da suke yi, amma aka kama watannin zagin Izala, Izala kaza kaza kaza, suna ana ta zagin Izala kan an mai musu da martani, alhalin su ne suka fara.
Eh, muka ɗan shiga Bauchi. Eh. Eh. Da suke. Eh. Haka. Martani. Su suka fara. Albadiyu azlam kuma.
To wata na
Na ce albadiyu azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci, ko da laifi ne to laifin yana kan su da suka fara.
ƙwarai ƙwarai, su ne suka fara don haka, su ne suka fara don haka sun fi zalunci.
Eh.
Na ɗaya kenan.
To.
Abu na biyu, wato ainihin ni ina ganin kuskure ne wato mutum ya kasance yana zagin ƙungiya zuwa ƙungiya da ke kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala.
Eh. Eh.
Ina ganin wato ainihin ya zama shirme, tunda Allah da kansa shi ke ba Allah ya ba da dama a yi ƙungiya wanda ke kira zuwa ga Allah, sai ku zo kuna zagi wannan ƙungiya.
Ya kawo.
Ina ganin abin ya zama
Kuma mun je har Bauchi mun ba su dalilan yin ƙungiya din, hayan sun kasa tattauna dalilan, sai shirme da surutai kawai sai.
wala ba su iya kare wannan, wallahi ba su iya kare wannan, wallahi sai ya kama kame kame, sai su kama yin kame kame, ba su iya kare wannan wato ainihin kalubalen ka jefa musu, ba su iya.
Ba su iya, ba su iya. A ya tabbata, ya tabbata ba su iya. Eh.
Don haka zagin ƙungiya ba ƙaramin haɗari ba ne ba, tunda Allah ya halatta da abu, kai kuma kana so ka wato ainihin ka zagi abin ƙungiya ta addini wanda ke kira zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Haka ba su iya. Haka.
Sannan abu na gaba,
Kuma shi ya kafa tashi.
yawwa, abu na gaba suna cewa wai ana ce musu ƴan tarafi saboda suna kira zuwa ga tauhidi, suna kira zuwa ga da Allah.
Eh. Eh. Eh.
Yace shin kamin ƙungiyar Dutsen Tanshi ta zo, wato Izala ba ta kasance tana kira zuwa ga Allah, zuwa ga tauhidi ba?
Haka. Lallai kuwa.
Izala ƙungiya ce wadda ke kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga da Allah, sannan a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ashe kaga tunda kuma na kira shi da Jamil shekaran jiya, na jiya ko shekaran jiya ina live, yake mishi shin tsakanin shi da Allah Izala ba ta kira zuwa ga tauhidi?
Yana live. Yawwa.
Lokacin da ne jina cewa ana cin su ƴan tarafi saboda suna kira zuwa ga Allah, ana cin su ƴan tarafi.
Eh. A ina. Ba shi ne dalili ba.
Yace a'a, ba haka abin yake ba.
Kwarai.
Ai idan mun yana cin ku ƴan tarafi ne saboda irin yadda da'awar ku yadda ta sa'awa wadannin manhaji na kalam, manhaji na ahli sunna, sannan ta saɓawa wadannin manhaji na annabawan Allah, wanda ba a haka annabawan Allah ke kira zuwa ga Allah ba, suna zage mutane, suna ci mutane mutunci ba.
Eh. Ahlus sunna.
Wannan ba da'awa ta annabawa ba.
Kwarai da gaske.
Idan zan cewa wato ainihin Izala ta zage ku, ta ci ku ƴan tarafi saboda kuna kira zuwa ga tauhidi, to ashe wannan ya nuna cewa mun walwale abin da muke yi. To kaga wannan yana nuna cewa tunda mu ma muna da'awa zuwa ga Allah, muna kira zuwa ga Allah, muna kira ga zuwa a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lallai kuwa. Na'am.
Mu ba muna ce muku ɗan taraki ba ne saboda wai kuna kira zuwa ga tauhidi aka da Allah subhanahu wataala, ba don haka muke ce muku saboda irin yanayin haukanku da kuma wato ainihin kuna son wato ku zage mutane babu gaira babu laifi.
Ba shi ba ne. Kwarai, ƙwarai.
So wannan abubuwan da suke yi mana a taƙaice, wannan ba da'awa ce annabawa.
Kwarai.
Babu wani annabin Allah da zo wata ne yake to wani laifukan mutane yana kuma siya bakuli ne ga menene mutane ke yake ya musu da'awa kan wannan abu.
Babu. Babu, babu.
Su kuma halayensu sun kasance za su suna bibiyan mutane, suna bibiyan su ga abin da mutane ke yi. Idan sun gani sai su ɗauko su jefa a cikin midiya su ta zage mutane.
Sosai.
Sannan a musulunci, a karamar Allah, a musulunci haramun ne duk wani abin da zai kawo hatsaniya tsakanin al'umma musulma, haramun ne wannan abin.
Na'am. Na'am.
In dai ka san zai kawo rikici, zai kawo saɓani, zai kawo rabo kan al'umma, wannan abin ga wadda Imam Nawawi ke cewa cikin da Salihin ya canza yake fa matasta wal kalamu fa tarkuhu fi maslahati.
Na'am. Eh.
Duk ko da yake ko da magana daidai ne kai ta, in dai ne kai maganar nan, idan ya ka faɗi wannan kalma din, idan ya halatta ka faɗi ta, amma kuma idan ka faɗa zai kawo rabuwar kan al'umma, zai kawo al'umma a tayariya, a tabbatar da mutane, ka ci saɓani cikin al'umma. To wannan abu wato Imam Nawawi yake yana iya ko da abu ne na halal yana iya komawa haram wannan kalma ka faɗe ta.
Haramun. Na'am.
To su abin da suke yi suna yi da don su raba kan al'umma, Wato ainihin su nemo abubuwa waɗanda suke abubuwa nan da kowa ma zai iya samu abun nan. Zalla ne na malami. Idan ma suna ganin abin suke da'awa a kai daidai ne. Kamar misali matsala ta hoto.
Eh, mas'ala
Ta hoto matsala ce khilafiyya.
Mas'ala ce khilafiyya.
Matsala ce khilafiyya.
Sosai.
Mutane su suna mantuwa da duk wani abubuwan. Sun su suna zage mutane abin da da an saba musu akan matsala, da an saba akan matsala, an saba musu. Shi kenan ka zama munafiki,
Ka zama makiyin tauhidi. Eh, ka zama makiyin tauhidi. Kaga wannan ai mugun jahilci na ƙarshe kenan, jahilci.
Jahilci.
Sannan da abin da zan dan ƙara maka ka je gaba shine yanzu duk da suke wannan ihun ai hoto, ai hoto, ai hoto, ka ji fa Dr. Jalo yayi musu dan ƙaramin abin nan kutayyib, dan ƙaramin littafi yayi akan abin nan ru'yatuna fi habsil photography. Yayi musu littafi, amma hayan sun ki ɗauko littafin su na abin su mai naƙadi, sun ki warware littafin, sun ki kuma yin rubutu, su ma su rubuta littafin da za su yi raddi akan wannan. Ya zo ya yi littafi ya nuna halaccin yin wannan hoto din, abin nan photograph ɗin, amma sun kasa raddi ma littafin, sun kasa kuma yin wani littafin su yi raddi ko kuma shi wannan littafin su warware shi, sun kasa ko ɗaya. Amma kuma sai ihu suke, hoto haramun, hoto haramun, bi ghairi hudan min Allah.
Ai a sama kunda.
Na'am.
Ai ba za su yarda da littafin ba, ba za su, saboda su abin da suke yi ba wai abu ne suke na ilimi ba, ba wai abu ne wanda suke na ilimi ba, ba za su taɓa yarda ba ilimi ake so a kafa ba.
Ka- abu ne irin ya ake yan siyasa.
A'a, dama asalin abu cin mutunci ne ake so a yi. Duk wanda ya saba wa malamin su, duk wanda ya saba ma wannan ƙungiya ta su ta dutse ban shi, ya zama munafiki, ya zama mutumin banza, ya koma wato ainihin wani kala.
Maƙiyin tauhidi. Maƙiyin tauhidi.
Ka saba wannan wato ainihin saɓani na malamai ba ya saba shi ba, an saba samun saɓani akan mas'aloli na ilimi.
Saɓani sosai. Sosai.
Amma su duk wannan wato ainihin wannan ba ta kawo wannan, saboda ba shi ne manufa ba.
Ba karantar da su adabul khilaf ba. Adabul khilaf ba karantar da su ba, su ba san abin nan ladabban saɓani ba san shi ba kwata kwata.
Ba sani ba, ba sani ba.
Su dole ka wafaka musu.
Saɓani ai ba bakon abu ba ne ba.
Ba bakon abu ne.
Ba bakon abu ne cikin addini. Amma su a yau saboda wato ainihin su wato sun ce da'awar ta canza, ta koma wata kala.
Ƙwarai.
Ta koma wata kala da ka saba musu akan wata matsala, shi kenan ka zama munafiki.
Ka zama munafiki.
Ka ba ka san tauhidi, ka zama munafiki. Kawai dai kamar ni abin da yake tunani akan su. Shi kenan Dutsen Tanshi ne ko kuma Dr. Idris, Allah ya cikansa da rahama, kamar shi ne tauhidin ma. Ni abin da doka kamar tauhidin ma.
Ai su a wajen su ba Ai gaba ɗaya lisanu halihim abin da yake nunawa shine babu tauhidi a duniya, a Najeriya dai yanzu ba dutsen Dr. Idris ba. Dan haka da ka zama makiyin Dr. Idris, kai makiyin tauhidi ne. Kaga an kafirta kai tsaye.
Yawa, duk a ko ta suka yi ko sun kawo abu kan saba shi ne abin ya zama ba a san tauhidi, kai ba ka san tauhidi. Jiya ma na ji karatu wani malami daga cikin su akan makwalla.
Na'am.
Karatun jiya, wallahi malamin nan ya cika, ya zama mugun azzalimi.
Na'am.
Saboda me nake ya zama azzalimi? Kai ne ka jayo ka ce wani wancan wato ainihin abu da ya faru na abin da suke ma iyaka na abu da iyaka nasta'in. Suka ce shi malamin ke faɗa yake cewa wai hadda wasu ahli sunna suna faɗa da wannan wato ainihin wannan Kasin na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wadda hadda ahli sunna an samu wanda ke faɗa da wannan tauhidin.
Iyyaka na'budu. To ba Ba mu san kowa ba.
da kawo. Sai ya jawo ta aya. Ya jawo aya cikin suratul Hajj. Kaga nan ya ce musu ahli sunna. Ya ce ahli sunna, daga ciki akwai ahli sunna. Kuma sai jawo aya ya ce wa idza tutla alaihim ayatina bayyinatin
Ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar.
Kafaru al-munkar yakaduna yasduna ayatina.
bil ladina yatluna alaihim
Kaga a nan wato kaga a nan da yake aya nan sai fasa aya nan kenan ya ce duk wanda ke wato ainihin ka daina faɗa da wannan tauhidin da Dr.
Ya kafirta su kenan.
Idris ya kawo, to kafiri ne. Sai dai kawo ya ce kuma daga cikin ahli sunna ma an samu waɗanda suke jayayya suna faɗa da wannan wadannan tauhidin da Dr. Idris ya kawo. To kaga nan zalunci ya bayyana, ka ce musu ahli sunna, kuma ka ce musu suna faɗa da tauhidi. Me yake suka nuna mutane? Kana ka ce suna kafirai ne kenan.
Sun kafirta, sun kafirta kawai.
Suna faɗa eh
Sun kafirta yake so ya nuna kenan.
Akwai magana da warwarewa, ana tuka ana warwarewa, saboda ka ce musu ahli sunna, kuma ka zo ka ce ka ja aya, ka ce duk wanda ya jayo akan wani abu ya zan kafiri. To me yake so ka nuna mutane kenan? Su ahli sunna da kace su, to ana sama ahli sunna Kafirai ne?
A yana ne Sun asali ahlus sunna ne, amma sun kafirta yanzu saboda sun saba malamin shi.
Ka ce ahlus sunna.
Kenan haka Lisanul hal da abin da yake nuna kenan.
Sun zama malami. To da haka ni abin da yake faɗa a kan mutum wallahi malami ina ba ku shawara. Malam, kada ku ja baya, ku tsaya ku dage. Kawai dai abin da nake muku nasiha ni haku shi ne a tsaya a kiya harshe ga duk wani abin da za ku faɗa, ku tabbatar da yadda san kuna yin nan, ku tabbatar da kuna da aya ko hadisi akan fahimtar magabata, ku tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi addu'a ka
Insha Allah, insha Allah.
Sunan ku wajen faɗin magana.
Insha Allah. Kamar network ba a ji magana ka gaskiya yanzu.
Na ta kuma in Allah so wannan hanya da kuka biya bana kun bi hanya mai kyau, Allah so wadda da insha Allah ana kyautata muku zato, in Allah so Allah zai kawo hama kan wannan hanya saboda kariya ce, ba laifi bane, ba laifi ne mutum ka zo ya zo yana wani da'awa, yana da'awa na zagi al'umma kana mai inkari, wannan ba laifi bane ba.
Insha Allah. In Allah ya Lalle ko.
To haka ni malam ina muku wato ainihin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ku akan gaskiya, ya tabbatar da ku akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wancan karatu da kuka yi, wallahi malam kun yi karatu, karatun da wallahi duk ina na bi wannan karatun.
Masha Allah.
Musamman ma kai ina jinka, duk kai magana zaka ce Allah shi kan da kai da Allah shi kansa, Allah shi kansa, amma mutane duk sun manta da wannan magana ne. Kana cewa Allah shi kan da kai da Allah shi kan, duk zaka magana kan gaskiya Allah shi kan shi, amma duk mutane sun manta da wannan abin, babu abin da ake nema sai aiki.
Aibi su aibi kawai.
To ya kamata mu zama tsoron Allah subhanahu wataala.
Insha Allah.
Allah shi ne abin tsoro, da haka duk abin za ka faɗa mutum ya fita kawai abin da faɗa. Allah kuma ke saka muku da alkhairi.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya tabbatar da ku akan gaskiya.
Muna godiya sosai.
Inda kuka yi kuskure Allah shi ya fi muku, sannan ya gyara harsunan ku, ya daidaita harsunan ku akan gaskiya. Wannan shine a wata ne abin da ya sa na kira ka.
To Allah ya saka Jazakumullah.
Allah subhanahu wataala ya taimaka mana.
Jazakumullah anna khaira. Assalamu alaikum. Yawa, to gaskiya wannan mun ji daɗin wannan mulahaza sosai, wannan mudakhala taka, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, kun dai ji kamar yadda muke ta tattaunawa. Duka mu gaba ɗaya tattaunawa nan namu tamu da kuke gani, muna tattaunawa ne ba don kuma ba sai don mu fiddo da mutane daga duhu na wato rashin tarbiyya da ake so a cusa mutane a ciki. Yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ahlus sunna ne har yanzu, amma dai ahlus sunna ne waɗanda suke abubuwa ba da ilimi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum, barka da
Barka ka dai, ya aika ƙoƙari.
Alhamdulillah. Ina kiranka daga nan Kaduna State, Marban da Kaduna.
Masha Allah. To masha Allah, ka ji abin da ake tattauna ko mara?
Na ji abin da ake tattaunawa a Allah ya saka muku da alkhairi.
To me zaka ce? Amin ya Rahman, amin.
Allah kuma ya ƙara sabati.
Amin, amin.
Assalamu alaikum, kana ji na?
Ina ji, muna ji, muna ji.
Gaskiya wannan abubuwan da kuke yi kamar wani kariya ne kuke ba sunna daga waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna, amma kuma suna jefo wani dafi, suna jefo wani abu cikin sunnar da sunan cewa babu wasu jama'a da za su haɗu domin su kamar yadda Allah ya ce wal takun minkum ummatun. Ai wannan Allah ne ya faɗa ko?
Haka, haka.
Alo?
Eh, muna ji ƙwarai haka.
Allah ya faɗa ya ce wal takun minkum ummatun, A samu wata al'umma daga cikin ku.
yad'una ila alkhair.
To amma su suna suka, suna suka da wannan kamar suna sukan aya ne. Ko ba haka bane?
Lalle in ma sun ce fahimtar suke suka, to su ya aka yi suka yi tasu, su ina suka sa annabi ya taba sa majalisun shi suna? Me yasa su aka samu nasu Dutsen Tanshi Foundation?
To ka gani? Sannan a cikin su hada shugaba fa, hada shugaba aka ayyana.
Ai duk na faɗi.
Wannan shine shugaba.
Duk na faɗi, na ce sun faɗi da baki ko muna da shi a rubuce sun ce ga shugabansu. Amma duk da haka wani sai kaga wani mai da kwalwa yana cewa ƙarya kuke, ƙarya kuke. Muna da takarda.
To kaga wannan ba daidai bane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ko ga 'yan Kala Kato, ga 'yan dariƙa, ga 'yan shi'a, ga wani
Suke so su rubuta addini.
Wallahi, amma duk sun ƙyale mu yanzu, kawai ta mu suke, mu ahli suna, saboda ba za a san su ba in ba sun bin sun taba izala ba.
To ka gani, wannan shine kira zuwa ga tauhidi din.
Zuwa wajen su shine.
To ka gani, to Ubangiji Allah ya shirye su.
To amin, amin ya rahman, amin, amin.
Allah ya dawo da su, Allah a ci gaba da musu nasiha, sannan kuma ana yi ana musu addu'a.
A insha Allah za mu ci gaba da yi. Ai mu duk wannan abin nasu da zage-zagen da za su yi, mu kawai abin da muka ɗauka, mu matsayi masu ba su magani ne, su ta yi, ba matsala. Amma ba za mu daina faɗi musu gaskiya ba, za mu ci gaba da faɗi musu ko ba sa so.
Kuma wannan bayanan da kuke fa yana shiga, mutane suna fahimta fa.
A sosai sosai.
Idan aka ji na wannan, za a nemi na wannan a ji, an yi ma wannan rabi, to kuma shi ma za a nemo nashi a ji wani irin amsa zai ba da. Haka jama'a daga nan za su yi alƙalanci.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaka.
To amin, muna godiya. Assalamu alaikum. Wato abin da ma ya ban mamaki, shi yanzu wannan bawan Allah, kamar shi wannan an ce Dr. Jamilu, kamar yadda aka ce dakta ne, wai dan wai ne a yanayin wannan nakadi da muka rinka mai na ilimi ya kawo abin. Yanzu yaushe ne je ɗazu ne na ji wani clip bidiyo nashi, wai shi dakta, amma in ka ji abubuwan ma kare bai ci. La ilaha illallah. Ni ba ce muna da karatu ba, amma dai kawai mu mun tsaya a matsayin mu na ɗalibai, ba mu wuce gona da iri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Ali Zakariya daga Kura.
To masha Allah, wala Ali, ka ji abin da ake tattauna, me zaka ce?
Yawa, ni tambayar da nake so da Allah malam da ma akan abin da kake tattauna akai. Eh, da Allah wai shin ka taɓa bibiyan karatun Dutsen Tanshi ne, ko iya tara kan a cikin yankewa a baka, ko ba a'a kana bibiyan karatun complete ɗin shi daga farko har ƙarshe? Na biyu kuma, kana magana cewa akwai wannan nasu foundation da wai ƙungiyar Dutsen Tanshi Masjid Foundation.
Haka.
Kana da shi a wannan, ai ya kamata ka haska wa al'umma su gani in dai kana so ka tabbatar da abin da yake na gaskiya.
In dai duba Dan saurara.
Ka haska mutane su gani, su tabbatar da wani abu. Ina so ka san wani abu.
A kai ka saurara malam, mu rinka magana, dan jira, dan jira da Allah, mu rinka magana ya kai.
Faɗi ne kake so ka faɗa.
Yawwa, abu na farko, ni ba ni na ce sunan majalisar su Dutsen Tanshi Foundation ba, su suka ce. Saboda ina da takarda, kamar na ce ina da littafi da tasu wanda suka sa majalisar su Dutsen Tanshi majalisar abin foundation, kuma hada shugaba da rubutunsu, su da kansu suka ce ga shugaban. Sannan kuma muna da bidiyo wanda suka ce ga shugabansu. Wannan ina ma magana tun shi Dr. Idris yana da rai, kuma har yanzu shugaban nasu abin har yanzu ma abin ba su canza komai ba akai. Kaga wannan kenan. Ka ce wai ni na ce, a ni wannan zalunta ta kai, ba ni ba ne ba, su ne suka sa ma.
Suka barka ne tun da kace kana da shi.
Ina da shi, ina da shi.
Kana da shi.
Wallahi ina da shi. Yanzu haka wannan wai da kake gani ina abin nan da ita, ina live da ita yanzu haka, abin yana ciki. Kuma ko da zai da duba na gashi, kawai ina jira ne in mun gama abin nan, in ta kama watakila in yi postin din shi, kowa ma ya ɗauka. In yi postin din shi kowa ya ɗauka, a ga letterhead ta ƙungiyar Dutsen Tanshi da shugaban, sunan shugaban ma, wato abin da za a gani a rubuce. Su saboda haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kai magana wai ina jin karatun Dutsen Tanshi ko abin nan, kai kana jin karatu na gabaki ɗaya, kai ma ai iya abin da ya zo maka wanda ka ci karo da shi shi kake ji, haka ne ko? To saboda haka ni ma iya wanda na ci karo da shi ko kuma aka yi ihala ta zuwa gare shi, aka ankarar da ni in je in ji, to ni ma shi nake zuwa in ji. Kuma in na je zan ji duk abin da aka faɗi. In ma daga inda na je ne zan nemi ina ne farkon, saboda in sha bamban da sauran abin da yan bid'a. Ni zan ji farko, in ji ƙarshe abin da aka faɗi. In na ji, to kai tsaye kuma in na tashi zan yi hukunci. Wannan abin ba yanzu na fara ba, tun dakta yana da rai, Allah ya cika shi, Allah ya gafarta mai, muka yi wannan. Kuma da yawa akwai abubuwan da na kusa da shi din ma sun sani, wa'inda suke na kusa da shi kudda kudda sun sani cewa akwai abubuwa da yawa wa'inda in na faɗi ya ji, dole ya san cewa gaskiya na faɗa. Wani abin shi kenan sai ya ƙyale shi, wani abin sai kuma a zo a yi ta wasu inda inda ko wani abu makamancin haka. Abin da nake so ka gane, abu ne wanda tuntuni ni dama ina da wannan tsarin na cewa in aka yi abu, in suka yi abu, in rushe abin, ba dan su ba, ba wai kuma dan ban yadda a ce su yi kuskure ba, a'a, sai dai ita wata muguwar sunna ce suka sunnanta, kamar yadda na rinka faɗi tun baya, shekarun baya da dakta yana wa'in abubuwan, na ce muguwar sunna ce kuma za ta zai ma 'yan baya matsala. To gashi yanzu an fara ganin ta zai ma 'yan baya matsala. Yanzu an koma ana imtihanin mutane da Dr. Idris duk duniya. Hanya ta farko kenan mafi lalacewa da ahlus sunna zai tsinci kanshi, ya rinka wato imtihani, yana jarraba mutane da sunna suwai da malamin shi.
Wannan in har dan bid'a zai wannan abin, amma a samu ahlus sunna ya rinka jarraba mutane, kai mutumin kirki ne mai san aqida, mai san tauhidi in kana tare da Dr. Idris, amma in ka saba shikenan ka zama mutum banza, ka zama mai kin tauhidi, kamar yadda shi jagoran su ya faɗi a wannan hudubar, ya kori, ya ce duk wanda yake faɗa da Dr. Idris wannan ba ahlus sunna ba ne ba. Wannan da irin bala'i ne, wasu irin masifa ce.
Da haka ma da shi ne wannan ka an sake shi ne jagoran su kenan.
A'a, ni ban ce ba shi ba malam Sagir ne jagora ba, dan a takarda ba shi suka rubuta ba. Ina ni da yanzu wanda shine limami wanda ya ɗauki gabaran limanci a madadin Dr. Idris, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. To saboda haka shi ya faɗa cewa duk wanda yake faɗa da Dr. Idris to ba ahlus sunna ba ne ba. Wannan a huɗu nan ta wannan juma'a.
Na'am, yanzu misali kamar nan kamar Darul Hadisi Salafiya ta Albani, ita ma za ta shiga cikin ƙarƙashin
Allah ya ji kanshi ya gafarta mai. Ni Darul Hadith ba ta ni ban yi magana ta ba, kuma zaka zo ka saka magana ba.
Misali, ai tambayan ka ne, kamar ita ma za ta shiga cikin
Yanzu da 'yan Darul Hadith muke koko da 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi muke?
Misali na baka.
To ita
ƙungiyar Dutsen Tanshin Ya zama ƙungiya ce.
kalla, ban yi bincike. Ban yi bincike akan Darul Hadith. Darul Hadith ban yi bincike akan ta ba, amma Dutsen Tanshi Foundation na yi bincike, ta zama ƙungiya.
Eh. Irin su ɗaya Dutsen Tanshi, in baka san ta baka bincika.
A'a.
Duk abin da kake tuhumar Dutsen Tanshi da shi.
Wai yanzu malam Kalla, yanzu ni ba ka yi min tahaddi ba, ka kalubalance ni abin nan hiddo da takardai wadda ta nuna ga shugaba nan ga komai, ko ba wannan ka nemi abin ka neme ni ba?
akwai shi na Albani. Na'am.
To ai na ce abin zan sa ta duniya ta gani, zan dora wannan takardar, dora littafi da tasu.
Kana jina?
Duniya ma na jin ka ba ni
Abin da yake so. Hello?
Duniya na jin ka ba ma ni ba, al'umma suna jin ka.
Good, good. Abin da nake so ka gane. Maslaha mai idan kana kiran cewa wai dan wani ya kira gurin sa majalis ko waye, kana ta ƙungiya, kana waye, kana waye, dan ba shine yake nuna cewa a'a wai ƙungiya gani shi ba. Wannan ba magana ne na ƙungiya ba. Domin in ka ce ƙungiya, a cikin kansa lokacin da Dakta yana magana, ina magana cewa akwai malamin da ina zama a kujerarsa ina karatu, amma ya saba masa a fatoyinsa da dama.
Oh, kenan shi kawai in mutum yana so ya zama ba dan ƙungiya ba, shine kawai ya saba ma malaman shi kenan. Kenan in na saba malamai na, ni ma na zama ba dan ƙungiya ba?
No.
Okay. To ai magana ka da kawo
Yanzu kai misali. Yanzu kai misali. Akwai abin da komai za a kai a kawo, ba za ka iya saba ƙungiyar taka ba.
A ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi ma wannan magana ƙarya ne. Ni yanzu malamai na ƙungiya, tun daga shugabannin ƙungiyar, abubuwa da yawa na saba musu, kuma a haka muke tafiya tare da su, saboda ina da ka'ida ni da yake ni ilimi na da tarbiyya na koyi dan abin da na sani a matsayin dan ƙaramin almajiri, an koya min ikhtilafun fi ra'ayi la yufsidu lud qadiya. Shi sabanin ra'ayi baya jaza wata matsala game da abin da ya shafi soyayya ta aqida da sunna da ake da ta asali. To ni da mun saba ra'ayi, mun saba abin fahimta, to wannan ba shi ke nuna cewa mun saba aqida ba, ka gane? Su saboda haka yanzu in yanzu ka ce in lissafa ma abubuwa wa'inda yanzu ƙwaƙwalwa ta za ta yi hakaito wanda na samun malamai na shugabannin ƙungiya ta akai, zan lissaho masu suna na barkatai wanda na saba musu akai, kuma a yanzu haka suna nan a matsayin iyaye na, suna nan a matsayin shugabanni na. Saboda mu ba kungiyanci muke ba, mu akwai mana kungiyanci ba. Mu abin da aka gaya mana, wajar ma'a dalili haythu ma dara, duk inda dalili ya bi mu nan aka ce mu bi. Amma wannan ba shi yake nuna cewa ko ba na ƙarƙashin ƙungiyar Izala ba.
Eh, haka ne, na'am, na yadda. To da Allah, abin da yake faruwa, me yake jawo wato za ka ga mu abin da yasa dole mu sani ƙungiya. Domin ka ga misali, muna da malaman na akai guda uku, duka babu wanda babu ƙungiyar a cutar da su.
To.
Albani Zariya, ƙungiyar Izala tana da hannu wajen kai shi gaban sarki.
Ita ƙungiyar Izala?
Wajen cin mutuncin shi.
Ita ƙungiyar Izala?
Of course, kamar
To dan jira, dan girman Allah, yanzu wannan a duniya ne. Magana zan yi aika kafin ka je gaba. Ni ka san ni ɗabi'a ta, dan Allah saurara, ni ɗabi'a ta ba a tara min maganganu da yawa. Ni ɗabi'a ta mataki mataki ake bi. Kawai wata tambaya ce zama yin tsakaninka da Allah, dan uwa. Yanzu wannan magana da ka faɗi, Ka yi bincike ka gano hakikani duk abubuwan da aka tattauna tsakaninka da Malam Albani da su ƙungiyar izalan da kake cewa sun cutar da shi, misali in haka ne tsakaninka da Allah ka yi bincike da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu ko fatabayyanu.
Na'am.
Yanzu kai hal tabayyanta hatta tabayyana laka anna Sheikh Albani huwa alladhi ala alhaq ami al-jama'ati izalatu bid'a wa Iqamati Sunnah hiya allati ala alhaq? Kayi bincike kai tace ka gano cewa ga wanda ke da gaskiya a cikin su, in ma ta tabbata haka ne?
Na'am.
Tambaya ne dan Allah kayi, malam.
Wato
A tambaya ne dan Allah kayi.
Sana jina.
Kayi eh ko a'a? Ai ina da wata tambaya a gaba.
Na'am.
Kayi?
Wato abin da yake so ka gane, ai ƙarshen ƙarshe kar ka ma wani dogon lokaci, ƙarshe abin da za ka kaddara, ai duk mutumin da akan abin da yake na sunna, abin da yake sabi, ya je ya zauna gaban sarki akan yana kalubalantar ka. Shugaban izala yana ciki akan wannan.
Yana ciki.
Lokacin ka je ka duba Sani Yahaya, wannan Sani Yakubu yana gaban sarki kuma yana da cikin wanda suke kalubalantar Albani, suke haɗa shi da sarki. Gashi nan a gabansa kuma yana inkarin sarki akan abin da bai wannan live.
Okay, kalubalanta. Dan Allah wace irin dan saurara, wace irin kalubalanta yi?
Live, no. No, kana jina?
Wace irin kalubalanta ta wai abin nan da dalili yayi ƙalubale ko a kawai kalubalanta ta shakhsi ta mutuntaka?
Kana jina? Ba
Kawai shi Malam Albani ne bai so ko a dalili ne shi ma ya rinka kawowa, Malam Albani yana kawo dalili misali, me akai?
No, magana suke magana, in ka je ka bibiyi abin ka duba ga tunda yanzu ka ga shekara suke ɗauka.
A'a, ni ka san me yasa ni ban da a'a, ni ba za ka ji in ni ne ban da buƙatar in bibiya, ka san dalili?
Kana jina?
Saboda ni a wajena duk wa'annan da ka lissaho, Malam Albani malami ne na sunna, muna fatan in Allah ya daina gidan aljanna. Malam wa kace malam abin Malam Sani Izala, in Allah da ni iya abin da sani malami ne na sunna, mutumin kirki ne, muna fatan Allah ya da aljanna zai ta yi insha Allah ta'ala. To ni a wajena duk mutanen kirki ne, ko da me ya faru a tsakaninsu, kowa ya cutar da kowa, saboda sahabbai isu isu ma sun samu matsala.
Na yarda da kai.
To kuma wannan bai kora imani ma a gare su, ballantana ya kore musu abin nan musulunci ko ya kore musu sunna. To ni ka ji iya fahimta ta kenan.
Na'am. To ka san ka taɓa jin bayanin da wannan yake wannan marigayin shi ma na izalin ne yake cewa mu ba mu da alaƙar ku ce za mu ku hana mu mu'amala da wani dan baya ƙungiya.
To ban san waye wannan magana ba.
Mu abin da muke ai ina zuwa.
Kana ji? Ban san waye wannan magana ba, amma bara ni abin da na sani, duk wani mutum ko kwara ɗaya ne ka ji ya faɗi maka cewa wai ɗan izala an hana shi mu'amala da wani malami, ƙarya yake, munafiki ne. Saboda mu ga manan ba malamin da ba mu mu'amala da shi, ko yana izala ko baya izala, gashi ni ɗin nan da nake gama.
Okay. Ƙarya yake munafiki ne?
Eh, ƙarya ce, munafunci ne. Saboda mu izala ba mu hana mu'amala da kowa, kowa.
Alhamdulillah, to kaga wannan kayi usulubi irin na dukan shi.
Nayi me?
Kayi usulubi irin na dukan shi, kace ƙarya yake munafiki ne.
Eh, saboda na san mu ba ai mana haka ba ai.
Oh, to good. To kaga kenan abin da yake so ka gane, kaga tunda ka ga fa ka fahimta cewa abin da wani ka iya masa wannan, ka ga ka yi yaƙini ne akan cewa kawai ƙaryar ita yasa ka kira shi da makaryaci.
Ka san me yasa? Shi wannan ai wannan ina da dalili na Qur'ani na cewa duk wanda ya kawo wani labari wanda kaga zai aibanta wani, kai tsaye ka ƙaryata shi. Ai ina da dalili na Qur'ani. Mu abin tarbiyyar da Qur'ani ya dora mu kawai, da kaji mutum ya kawo wani labari in dai cin mutunci ne ga wani mutumin kirki, to kai tsaye a musulunci cewa aka kace ƙarya ne.
Na'am. Kai ka kira shi ƙarya ne ba?
Kai tsaye ka ƙaryata.
Na'am.
Ni tarbiyyar da Qur'ani ya bani kenan.
Good. To yana da kyau wannan, ni abin ni in dai kayi wannan abin da ka fara bayyana, to ni ma kusan kenan eh ƙungiyar ce ba zan shiga ba, amma ina tare da kai ne haka.
A to dama ai ba ce ka shiga ƙungiya ba.
Domin me? Mu abin da muka yarda da shi. Kana ji na?
Eh.
Abin da muka yarda da shi. Abin da muka yarda da shi. Mu duk abin da ya taso na addini. Addini ne wannan, sunna ce ta tabbata da alqur'ani da sunna ne suka tabbatar. To fa ko daga bakin wa ita kawai gaskiya gaskiya ce.
Shi kenan kuwa. Shi haka.
Gaskiya guda ɗaya ce, gaskiya gaskiya ce ko daga bakin wa.
Wannan to mu kaga a izala abin da ake karantar da mu kenan. Mu abin da aka karantar da mu kenan.
Eh, kana mu abin da yake faruwa wato yanzu kaga kana faɗa min haka a baka, amma mafi yawa za ka ga ya mutum nan ina idda malami ne ma na sunna, amma za ka je ka fita shi ya karantar da kai abu ɗazu, amma yanzu kuma ya zo gashi nan a zahiri kuma ba shi ke yi ba.
Eh. Ko?
Za ka kaddara cewa malami ne mafi yawa in ka ga Da wanda zaka ji an fice ita mafi yawa a cikin yau, wannan karatu ne wanda kai tsaye zama malami zai yi shi.
Eh.
Baya shakka, baya waye, zai ce ga salaf nashi akai, ga waye, ga waye na tabbas zai buɗe shi. Mafi yawa ba daga izala yake ba.
Ban gane, ai ni ban gane maganar ka ba.
Good. In ka duba za ka ga mafi yawa za malami ne wanda zai tsaya.
Eh.
Lokacin da ake maganan wannan please nan wanda ta wuce ta shuɗe nan kudan kusa. Sannan ba juma'a ba azhar.
Ba azhar.
Kaga cin mutunci aka dinga yi a kanta.
To suwa suka fara?
Ina mamaki da dan ƙungiya kana ji na, ina mamaki ka ji malami da ƙungiya.
Suwa suka fara? A'a, suwa suka fara cin mutuncin?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, bari ka ji. Ni ba ina kaka kai ka kaddara cewa ina magana akan ne. Ni ka bari magana abin da ke magana. Magana ce wadda da azumi da aka yi na Asabar a baya. Ni jin kunne na ji malaman shekara da dama wanda suke kada wani ya raina muku hankali.
Eh.
Wannan ba magana ce ta kware ba.
Eh, amma ko baka ji wanda suka rinka cewa jahilai jahilai ga hadisi kaza, wasu makaryata suka rinka har wani abin da cikin magabata ake ce ba da bai gano karatu ba sai daga baya gano addinin musulunci.
Tunda in ka kaddara
Ko dai baka ji wannan ba, sai na izala kada ka ji.
to ni fa duk inda barna take, in dai na san ta kuma na fahimta, ni sai ke bana furta.
Shine na ce hayya. To ai kaga yanzu matsalar kawai da ka tashi ka nemo na wanda kace dan izala ne, shi ga abin da ya faɗi, ni ban ma ji shi ba, kuma in ma ya faɗa haka ai fahimta ce. Kowa yana yanzu dan na ce ka a raina muku hankali, ko ni zan yi faɗin wannan in ce ka a raina muku hankali a ce ba juma'a ba azhar, ko ni abin da na aje zan yi cewa raina hankali ne, saboda ni fahimta ta ban yadda da ba juma'a ba azhar ba, duk da ni ma na yi wannan ra'ayin a can baya, amma daga baya da na ɗan ƙara karatu sai na gano ashe kuskure na tafi akai a can baya, na dawo na gyara. To me matsala?
Eh, gaskiya
Kuma a hakan da na gyara, inda za a tai da matsala a asali yadda take matsala fiqhiyya, ba rikici ba rigima ba abin ta da jijiyar wuya, to mu muna nan wanda yake ganin ba a juma'a, abin yake ganin ba juma'a, to shikenan ya je abin din shi ba sai juma'a shi ba, fahimta ce. Amma ka zo ka ce wai taka ita ce gaskiya dole, duk wanda ba kai ba jahili ne, duk wanda ba kaza ba abin nan, ka ji ana jahili ba san addini ba kaza kaza, yan ƙungiya yan waye. Haba malam, ka san wannan ai babu alamun hankali a ciki. Bayan Allah suna ta magana, bayan Allah suna ta magana cewa abin nan ko a sauka saboda mutane suna ta so za su shigo.
to eh, ba damuwa malam, ku ci gaba da da'awar hankali.
To kuma ka ja lokaci da abin da yasa ka san ni ina so in rinka ba mutum dama ne saboda na san darajar dan adam.
Amma ka gane, na'am, eh, ni ma ai ba, na'am,
Ban san ina katsewa. Shi yasa kaga wannan, kaga yanzu minti 16 kenan, kuma al'umma da yawa suna, shi yasa kuma ana kira na alayi.
dai kawai abu ne guda ɗaya, kawai ƙarshen magana guda ɗaya ne.
Na'am. Eh.
Kamar mu abin da muke kira kawai, ko ma daga ina kake, ni a zaune nake kuma ina bibiya, duk da ni ban kai yanzu an karantar ba, karantar da jama'a ba, to amma ina zaune kuma alhamdulillah babu wani karatu da za a zo da shi a rubuta in Allah ya yarda.
Eh. Na'am. Allah. Eh.
To amma ni abin da nake kira zuwa ga duk wani wanda zai da'awa, kawai isa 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 dan Allah ne.
Masha Allah. Insha Allah. To ai ka san shi da yake sa abin yin abu dan Allah, ka gane?
Eh, muna fatan abin da yake matsaloli na ƙungiyar izala Allah ya gyara, abin da yake matsaloli na wajen izala ko a ina ita Allah ya gyara.
Eh. To ai mu izala ka gane?
Amma
Izala tana da matsaloli, ka gane? Kuma dama dole idan abu yayi yawa sai yayi matsala.
na'am.
Amma mu abin da muka sani tun alheranta sun yawa, to shi yasa mu matsalolin ba mu da sahu su. Saboda ai mu ma'aunin Allah abin da ya nuna mana wanne yafi yawa, an alheri yayi fi yawa shikenan mu zai nahkumu ala shay'i bi annahu khair. Wannan shine wallahi alam. So masha Allah ya sauka kamar yadda aka abin nan. Al'umma ku ƙara fahimtar mu ƙwarai da gaske. Har yanzu mu muna nan muna cewa ƴan Dutsen Tanshi, ƴan ƙungiyar Dutsen Tanshi ahlus sunna ne, kuma ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi malamin sunna ne, malamin mu ne, kuma muna masa tarahumi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, kuma Allah ya da muna da kyakkyawan zaton dan aljanna ne. Amma ku duba ku ga ya kai ta'assubancin da wa'innan bayan Allah suka rinka yi. Yanzu ka kalli mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ji irin wani ɗauka da suka yi, hatta koma wai da ita ma wai ya ake cewa wai abin wai suna ba gasa ba, wato takama suna cewa ai wai ka ji wani mashirmanci wadda ka rasa ma wannan da anya yana ma da hankali, wai ya zo yana magana wai mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wai duk malaman izala ba wanda ya irinta, duk malaman izala ba wanda ya irinta. Wannan magana ba magana ce ta ilimi, kai ba magana ilimi ba, magana ce ta hankali ba. Yanzu oke ita mutuwa har ta zamanto abin attabahi, ya ke cewa attabahi ma'ana takama. Yanzu mutuwa har ta zamanto abin takama da nuna isa.
Yaushe mutuwa ta kai abin da ta koma irin wannan wai wata kalar mutuwa abin takama da nuna isa har kuma gori, yau gori. Yaushe mutuwa ta zama abin gori? Kuma hada rantsuwa wai wallahi tallahi duk malaman izala ba wanda ya irin wannan mutuwa. Shi Malam Jafar ba malamin izala ba ne ba? Malam Jafar malamin izala ne, har ya bar duniya dan izala ne. Ƙungiyar izala ita ke tura shi tafsiri, ƙungiyar izala ita ke tura shi wa'azin ƙasa. Wa'azin ƙasa na ƙarshe da Malam Jafar ya yi a rayuwar shi ne wa'azin ƙasa da aka yi a garin Muhuntuwa. Malam Jafar ɗan izala ne. To ka zo kana magana cewa abin shi yanzu mutuwar Malam Jafar ba mutuwa bace ba. Sannan kuma alhamdulillah mu in ma takama za mu da mutuwa, ni kamar ni Ismail dan Malam, to ni takamar da zan yi da mutuwa ba kowa zai irin ta ba. Saboda alhamdulillah ni mahaifina dan izala ne, abin da shine shugaban makarantun islamiyu na izala a nan kimu na Funtuwa, da kawai dan izala ne. Amma kuma irin mutuwar da alhamdulillah wallahi in ana takama mu ne za mu yi takama da mutuwa, amma ba yi ake ba, ba yi muke ba, saboda mu mun san me muke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan dai ba Allah ba mu jin shi saboda yanayin network. Idan muka fara jin sai mu ci gaba da magana da shi, in ba mu ji ba kuma sai ya kashe ƙara kira. So kamar yadda na ambata cewa wato in takama za a yi da mutuwa, ni mahaifina idan na ce zan yi takama da mutuwar da na zo na ɗauko mutuwar shi, wato mutane sai sun yi mamaki. Kuma alhamdulillah a Funtuwa duk wanda ya san mutuwar mahaifina, mu dai ba mu ji labarin irin mutumin da ya mutuwar da mahaifina yi ba. Amma na taɓa zuwa ina takama da mahaifina ya mutuwa ta kaza. In haka ne, in an ce irin wannan wani abin takama ne kenan, ai yan izala aka yi samu wanda suka yi wannan. To shi kenan kaga in wannan abin awo ne, to ake izala gaskiya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana? Alhamdulillah.
Sani malam da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Rahman, amin amin ya sha Allah.
To malam, wannan ƙoƙari da kuke na ƙoƙarin ya mai irin wa'annan miyagun ababe ga da'awan sunna, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin ya Rahman, amin amin.
Kungiya ba sai mutum ya ambaci sunan ƙungiya ba.
Kwarai da gaske.
Da zaran ka keɓe gefe ka kafa mazhabar tafiyan ka, ka kafa ƙungiya, ka faɗe shi ƙungiya ba ka faɗe shi ƙungiya ba ƙungiya ne.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Ba sharadin ƙungiya ba sai wa ambaci sunanta da cewa ita ƙungiya.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Kawarijawa ba su suka sa kansu kawarijawa ba.
Kwarai.
Yan Boko Haram a zamanin da muke ciki ba su sa kansu na Boko Haram ba.
Amma kuma ake ce musu ƙungiyar Boko Haram.
Da aka ce musu ƙungiyar Boko Haram ba su yi rijista ne wata hukuma ba, aka suka ce su Boko Haram ne.
To bari su Dutsen Tanshi ma sai rijista da hukuma kai tsaye.
Yawa, to sun wai a bar sun da kansu suka sa wa kansu suka tafi wani matafiya, shi yasa aka ce musu yan ƙungiya.
Yan ƙungiya haka.
Kuma kungiyanci da muke gani a irin wayannan da'awa na wanda suke cewa su ba ruwansu da ƙungiya, na ba ma ganin irin shi a wani wuri.
Ba inda ake su suka yi kowa kungiyanci a duniya nan, su suka fi kowa.
Saboda ga abu karara, har abin da ɗan adam ma misali ba buƙatar ilimi a kai na karatu. Misali a ce misali Katsina tana arewacin Najeriya ne, wallahi sai malamin su ya ce a kudu take, sai su ce wallahi haka ne, a kudu take.
Haka ne.
Malam wannan na buƙatar wani karatu ne? Amma saboda shi malamin su ne ya ce musu tana kudu ne, to sun karɓi wannan bayanin hannun duk biyu kuma su duk gidan ba su sauka kai ba.
Haka sosai ma.
Akwai kungiyancin da ya kai wannan malam?
Babu, babu, babu gaskiya kam.
Dole ne kuma shi bayani malam.
Na'am.
Me yasa mutum ba zai koyi tarbiyyar cewa mu tattauna matsala da ilimi?
Da ilimi.
Ba tare da ci maka mutunci ko ya zage ka ba.
Shikenan, khalas, sosai.
Shi sharaɗin shi duk wani muhawara ko muƙabala ko munazara shi ne sai an zagi mutum a ciki?
Gaskiya ba sharadi.
Yanzu akan wannan kabiya na haɗuwar sallah da idi juma'a da juma'a, mun ji yadda suka tattauna. An gama karatun littafi sai an koma kuma sai aka cewa mutum wanda yake da awon sunna kowa ya shi da natsuwa, aka kalle shi aka ce masa fasiki.
Fasiki, la ilaha illallah.
Aka ce masa fasiki, hankali a kwance. Aka Kuma ya kabbara mutane sun an ce mu wani mutum ahlus sunna fasiki, an ji daɗi. Akan wannan ƙabiyan, wallahi azim, da kunne na ji shi jagoran sun gaba ɗaya yana kiran wani malamin sunna zindiki akan wannan ƙabiya.
A sosai sosai, duk sun saba wannan kalmomin.
Wallahi malami ne ahlus sunna, yana da majalisa ɗalibai akan wannan ƙabiyar haɗuwar juma'a da idi akan tattauna wannan abu, wallahi sai masa zindiki.
Zindiki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shin magabata ba su yi saɓani a tsakanin su, sun wayi gari Jifan junansu da zindiki?
ikhtalafu wa lam yatafarraqu. Wallahi wallahi ba su yi haka ba.
Dan son duniya an koya wa jahilai halatta wa mutuncin malama Domin za su cin mutuncin su yadda suke so.
Malama. Kwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yau kana karanta social media za ka ga jahili ne, in ka ambaci malam wani sai ce maka malam wani ba malami ba ne da.
Eh, ba malami, dan hayaniya ne, ko mutumin banza ne, ko makwadaici ne, ko dan kamfani ne, da sauran kalmomi da irin na jahilai.
To An koya wa jahilai kuma wallahi ba karatu ake koya musu ba.
Duk muna jin su. Sosai ma kuwa, ina magana karatu.
Abin da ake koya mun shine wannan tsara, wannan tada hankali, wannan tada kora da aka mai shi shine karatu.
Sosai. Je za ka taɓa samu mai ilimi a cikin su ba, ba ka taɓa samu. In ma ka samu, kamar yadda ne saba faɗi, to daga wani can wani waje je nemo ilimin shi sai zo ya rabi a nan, amma dai ba a nan zai koyi ilimi ba.
Idan da awar suna ta koma kamar haka, to sunan za ta rushe.
Za ta rushe gaskiya.
Ko an yadda ko ba a yadda ba.
Sosai ma.
Ko muna so ko ba so, wato zaman to ba magana ne da ilimi ake yi ba, magana ne wa zai kwarewa wani zaki da cin mutunci.
Haka.
A cikin magana.
Gaskiya.
To gaskiya malam, Allah ya ƙarfafa mu.
To amin, amin, amin.
Saboda me yasa nake muku wannan addu'a? Da dama daga cikin malama suna kauce wannan lokuta.
Saboda tsoro, tsoron zagi.
Ba kuma don wani abu, saboda gudun wai kar a zagi Kar a ci musu mutunci.
Ka a zage su. Shi ne fa.
To idan aka ci an bar irin wannan abin ya ci gaba da wanzuwa, wallahi gobe sai mun koma ɗan daba sunna, maganar sunna zai zama harkar dabanci.
Kwarai da gaske su.
Wa iya dabanci, wa iya shiririta, wa iya tara, wa iya kunduma manya-manyan ashariya.
Shi ya ce shi shi ne malamin Allah gaskiya, haka abin da
Wannan shi ne zama tushen da'awa. To dole ne a fitar da shi a nuna jama'a wannan fa ba da awar sunna ba. Kuma wani za ka ci wani malami a can zami ke cewa wani ya ga ana so a yaƙi ɗaliban malam, wani bai tambaye shi.
Haka da jiyo.
Me yasa?
Wa ya ki ɗaliban malam.
Sai wani tambaye shi me yasa man Jabir bai bar ɗalibai wani, me yasa su ba ci ana so a yaƙe shi ba?
Lallai kam.
Me yasa ba ci ana so a yaƙi ɗaliban man Jafar ba?
Lallai kam.
Ko shi ma bai iya da awon faɗan gaskiyan ba.
Yawwa.
Wani kai magana sai mai shi ce maka wai ba kwa so a faɗa gaskiya. Kuma ma na ga haƙuri na ɗan ja magana. Shin shi ne wannan magana ya aminta a masa mu'amala irin yadda yake?
Ba su yarda da wannan ba, kuma da an yi ga nan sun ware cewa ana cin mutuncin malamai, wai dan dutsen tashi ne zai ce ana cin mutuncin malamai. Ni abin han mamaki ma suka bani yayi.
Yawa, yanzu malam, yanzu ka kalla malam. Yanzu shi ne shi ya yarda cewa dan kwanakin baya da ke Jamil yake cewa wai yanayin malamin su ne haka, mutane su haƙura da shi. To me yasa kai da malamin kan ba za ku haƙura da sauran jama'a da suke da ra'ayi da naku ba?
Shikenan kuwa, tunda su
Domin za su yi magana su ma su kunduma a sha.
Yawwa. Gaskiya.
Me yasa ba ku haƙura kuma a kunduma muku a sha ba?
Gaskiya, lallai wa.
Me yasa ba ku haƙura a aibanta ku ba, abokin magana ku aibanta ku ba? Me yasa an taɓa ku sai ku ji zafi abin kun halitta kan ku sauran mutunci sauran mutanen gari?
Gaskiya.
Ko wannan wa a ce da awon sunna ne.
A wasu.
Kuma wani ya magana a ce masa ɗan ƙungiya dan zalunci. Malam, Allah ya saka muku da
To abi abi ya rawu da godiya, Allah ya saka da.
Malam, ci gaba da wannan abu.
Insha Allah Insha Allah.
A ci gaba da shi. Muna buƙatar su ba mu da damuwa wallahi.
Shi ma wannan kamar network ne ya ɗauke, mun daina jin ka. Jazakumullahu khair. Network din ya ɗauke ba ji. So ala ita kamar da kuke ji ku ba Allah kenan, wannan ya nuna mana, kun gani ko, ashe al'umma da yawa masu hankali abin da yana ci musu tuwo a ƙwarya. In kuka lura za ku ga cewa duk wani mai hankali yanzu in ya kira, ku duba ga Allah san barka yake akan wannan abin da muke, saboda mu wallahi na sani, shi yasa ni duk wani wanda zai zage ni, wallahi Raina zai ɓaci dan na san kan gaskiya nake. Duk mai hankali ya san abin da ake a Dutsen Tanshi wallahi bai kama da hankali balle ilimi wallahi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Barka ka dai, aika ƙoƙari da muke magana.
Alhamdulillah. Sunana Komar da Asalafi, ina kiran ka daga Sokoton Shehu.
To masha Allah, kada abin da ake tattauna me za ka kara da shi?
Na'am. So afuwan kamar dama zan ɗan yi recording.
Eh, kai record, amma dai da Allah dai ka a daɗe saboda mutane suna ta kira kuma ga dare na ta ƙara yi.
To masha Allah. Dama akan makala yanzu dan tambaya nake da shi. Na farko yanzu irin ya ce kake ƙoƙarin ka bayyana muna da'awar shi kamar Imam Dr. Idris bisa ga abubuwan da rubuce-rubucenka, wanda ina jima ina bibiyar ka tun yana raye har yanzu, wanda kusan wani lokacin ka iya ka faɗi wasu abubuwan da in ma mai bibiya ni dai musamman ne ba kasafai nake fahimtar ma ina ka dosa ba, bai mawkifin ka a kai. So amma kuma wasu alfaz da kake magana a kan shi, akwai kusan abubuwan da suna nuna cewa irin ma ka jahiltar da shi ɗin ka cokan. Na farko kenan. Na biyu, ka yi kwandemin da awar shi gaba ɗaya, wanda kuma mostly mafi abin da ya bayyana gare mu babbar matsalar ba zai wuce faɗa da yake yi da ƙungiyanci ba, wanda da kai da ni da shi ɗin ma duka mun san cewa babu manzo daga cikin mu, babu masumi, akwai kuskure. So tafi idan Dr. Idris yana da kuri na faɗa da ƙungiya, amma na san ƙungiyar wasu suka asasa ta, kuma su kansu an yi lokacin da babu ƙungiyar. So irin alfaz da kuke ƙoƙarin maida mu Dr. Idris kan yana waɗanda ƙungiya, a yadda nake ma ban ga kana maimaita su ba, kan maida abu kusan kowane lokaci da sauran mutane suke allantar da wasu da ma malaman su, wanda ban san me kuka ɗauki ƙungiyar nan ba. Dole dai ƙungiyar dole sai mutum na cikin ta musulunci ne ko gare ku yake musulmi, wanda jahiltar da shi da kuke, akwai wanda kuka yi musharaka da su, wanda mu wannan da kusakuran a cewa ne bai da wani fa'ida gare mu. Sakon muke so a kai a tsawon mutane daga matsalar da suke ciki da aka gada na kawo musu a sabanin addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa shi, musamman koda da awar Shehu Dan Fodiyo ne. So akar makala sai kuka mai da hankali gurin jahiltar da shi. Shekaran jiya akwai wanda ya program kusan ya alakantar da da'awar Tatsini cewa ma dan Tatsini ya fi Dr. Idris iya tafsiri ko wani abu gabaci da haka.
Shekaran jiya kace?
Wanda da kai da shi ina da yaƙini a gare ku ɗan Tatsini a rana ne, a fahimtar da na yi muku babi na adalci. A kuma wurin kana wurin, idan har kuskure ne, in har ba kwa tunanin ya kai ai munin Dr. Idris ya kai hakan, a matsayinka na musulmi akwai haƙƙi na idan kaga kuskure ka gyara ma mutum kuma kana wurin. Wanda duk wannan ƙa'idodin da yake ba shi ne gaban ku ba, su ba za ku ba. Ƙarshen abin da zan ce duk abin tsoron Allah.
Ok, kenan da yanzu Ni na fahimci kawai dai ka kira ne ka ba mu labari, dan jira, ka kira ka ba mu labari, ba tambayoyi ka kira ka yi mu tattauna ba, labari kawai kake ba mu, in ka gama za ka sauka.
Ina jin ka. Ba labari ne ka baka ba, ina gaya ma abin da kake yi ne.
A'a, baka san abin da nake yi ba.
Ai
Ai ni yanzu tambaya ta zaka dan saurara. In dan saurara.
Dama duk wanda ya kira ka dole sai Bari ka ji.
Dan saurara, dan saurara. Ka lura ba wanda na ƙyale ta magana in ba kai ba, saboda na so abin da yasa na ƙyale ka, so ne kai da kanka ka fahimci wa bai kamata ka kira da ba kawai kai ta ban labari baka ji me response, me abin da ake cewa, me amsa ta ba. To yanzu ka zo na kana ta ban labari, kana laƙana mun ni, kana laƙana mun abin da ni ba haka nace ba. Yanzu kai da kanka zo ka dora min laifi, kana min hukunci. Saurara.
A ci gaba da da'awa, na gode.
Ka dora min laifi A okay.
Allah ya bayyanar da manufarku. A inda kuke magana daga nan inda duk mai da'awa babban burin shi goal ɗin shi A fahimce shi.
Kenan yanzu labari kai okay. Na fahimta. Wato kai yanzu kawai sako ka zo isarwa.
Al'umma dai.
Duba, sako ka zo isarwa, ba ka zo kai min ilzami bane.
Allah ya taimaka. Dama na fahimci inda kuka dosa.
Okay, ba sako dai ka zo isarwa kenan. Sako ka zo isarwa, ba ka zo ka tambaya bane ba.
Tsaya ka ji.
Okay.
Da su yan Dutsen Tanshi da kuka ce jahilai ne, duka ku dai ne masu ilimi ko masu imani.
Ayyo bawan Allah, kaga tintin ya kamata in katse ka, amma na ya salam, ashe dai haka kake bawan Allah.
Da ku ne duka za a haɗu wurin Ubangiji, kuma Allah shi zai ta yusabbitu Allahu allazina.
To Allah ya baka lafiya. Ai ni na ɗauka yanzu ka kira ni ne, na ɗauka ka kira ni ne yanzu ka tuhume ni me yasa ne kaza, me yasa ne kaza, sai in baka amsa.
Ne
A wato kai yanzu kawai sako ne, hajatan fi nafsi Yaquba ne, kana da wata buƙata kawai ita ka zo ka isar kawai ka tafi kenan, ba tattauna ba yanda in ka tashi ma ka je.
dama ai ka bada dama na tunda ba dole ba in na kira ka duk wanda ya ka jiya ban sani ba ko ƙauyancin ka ya kai irin baka san me ake nufi ka bada dama in public a kira ka idan ba ka sa wasu a ƙa'idu wanda ban ga ka.
Dan saurara, dan saurara. To jama'a, kun ji irin kalar mutanen da suke bibiyar Dutsen Tanshi. Kun ji mutane irin yan ƙungiyar Dutsen Tanshi, kun ji yadda suke. Yanzu gashi al'umma tana ji. Mutum kai da nace ka kira ka yi magana, ni da nace ka kira, in ka kira ka kuma yi tambaya, in ma kana da gyara da zaka yi mana ka kira sai mu tattauna ka ji me abu na ɗinmu. To mutumin da aka bashi wannan damar, dan Allah kalli wannan abin mamaki. Ya zo yana ta surutai kawai ya kira, kuma zai ce ma wani abu na wai abin ƙauyenci ya ce ko menene? Allah ya kyauta. Akwai babaki. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Mun san wannan rashin lafiya ce. Allah ya baka lafiya. To ya aka wannan mutu ɗauko. To kamar yadda kuka ji jama'a, ku kalla dan Allah wannan abu. Bawan Allah, kai ka kira mamadin tun da ka kira ka yi tambayoyi, in kai tambaya sai a baka amsa. Amma ka ji mutum kawai ya kira, ashe shi kawai ya kira yana da wata buƙata tashi wadda ita yake so ya cimmawa, kuma gashi nan mun ji ya cin mata. Allahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Dismiss. So ga wannan yana kira, bari mu ji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, ya aika ƙoƙari, da wa muke magana daga ina?
Abdullahi Ismail.
To Malam Ismail, ka ji abin da ke tattauna ko?
Ni dan Nijar ne, amma ina a Lagos yanzu.
To masha Allah, Malam Ismail daga Lagos. Bismillah.
Insha Allah muna jin program, abin yana da ma'ana sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Na'am.
Ana fahimta sosai.
To khairan insha Allah. Madalla.
Kuma wannan ba Allah da ya wuce yanzu. Kowa mai hankali ya gane inda ya nufa.
Sosai ma, ai shi yasa da ba na ƙyale shi, na sa al'umma suna da hankali za su gane wani kalan mutum ne.
Wallahi sai ka kai mai hakan ka nuna mai kai ɗani.
Na'am.
Kuma ka nuna mai baka zo rikici ba, sai karatu ka zo.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Abin ne mutanen mu ba sa yi tsakani da Allah yi lillahi.
Kuma in ka lura ma za ga ai dama su irin wa'innan masu wannan tunanin, to ka faɗi min wace da'awa ce ta bala'i ta zafi da ta ci mutunci ba za ta ɗauki irin wa'innan mutanen. Shi yasa ka lura duk kusan wa'inda ke ƙarƙashin da'awar duk kusan irin wa'innan ne.
Wannan gaskiya magana da ɗan shekara 10 in yayi sai ka ce wawa, ita wai za ta ji wani ya fito yana yi.
Wallahi. To kaga da girman shi. Ya salam.
Wai Allah wanda zai samu dace.
Allah. To amin ya rahama, muna godiya sosai. Jazakumullahu khairan.
Wai Allah ya samu dace, amma akwai matsala in dai haka ne za a karantar da sunna, gaskiya akwai matsala.
To ba ƙaramin matsala ba, ba ƙaramin matsala ba. Allah
Mu ba mu ce mu malamai ba ne, amma mu masu hankali ne, kuma mu masu saurare ne, mu ɗaliban ilimi ne.
ƙwarai. Sosai. Gaskiya alhamdulillah. Masha Allah, to muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Akwai matsala gaskiya. Wai mutum ya hito ma yana gori wai da wai an buga littafi kaza, a hito a nuna mana wa ya buga littafi cikin su.
To dai wai kaji kuma littafin da kai Allah ya kyauta dan dai kawai shikenan Allah ya kyauta. Littafi copy and paste ne ba.
Wai tunanin mutum ta dace da hankali wai sai har ka tuhumi mutum wani littafi ya rubuta.
Copy, astaghfirullah. Duk littafi yanzu mafi yawa duk littafin da zaka rubuta yanzu copy and paste ne. Abu ne wanda wasu sun riga sun rubuta kawai sai ka je ka kwafo ka zo ka dora. To sai me? Irin wannan mu guda nawa muka yi? Guda nawa muka yi irin wa'annan? Allah ya kyauta.
Mutane ba su sa a faɗa musu gaskiya. Yau in ka ce za ka faɗi gaskiya sai a ce wai kana faɗa da sunna.
Na haɗa da sunna. Allah al-ustaz. Allah ya kyauta.
Ka Mutum hito zai faɗa wa mutum gaskiya a ce wai da sunna yake faɗa.
Da sunna yake.
Wai ka hito ka faɗa wa mutum gaskiya ma wai da sunna kake faɗa.
Amma in sun tashi yin cin mutunci ga kowane malami, shi kuma shi wannan malamin banza suka yi mawa. Su ne dai ba dama a taba, da ka taba su ka taba sunna.
Shi kuma ba sunna aka yi ba.
Yawwa, su kaɗai ne sunna. Allah ya kyauta.
Mutane, Allah zai sa mu dace.
To amin amin ya rahman, ina godiya.
Allah ubangiji ya sa mu dace.
To mun gode, Allah ya saka da khairi. So jama'a, kun dai ji ko? Dama amfanin shi wannan live program din dama shine zai determine, duk duniya tana gani, al'umma a duniya suna gani, za su gane mai hankali, za su gane waye mai abin wanda bai da hankali, za su gane mai ilimi, za su gane kawai wanda hauragiya ne, hauragiya ne. Wannan abubuwan duk da ake, alhamdulillah, Allah ya sani, wallahi Allah ya san manufanmu. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, wannan rantsuwa kenan. Allah ya san zuciyata. Allah bai taɓa samun ƙiyayyar wani saboda kaɗai bai cikin izala ba, ko ƙiyayyar wani wai saboda wani abu. Ni Allah ya cire min wannan abu, yana cikin taimakon da Allah ya min. Shi yasa ni kaga nan, ni ban taɓa son wani ɗan ƙabila ta ba kawai wai haka dai ina son mutum saboda ƙabila, ko ina son mutum saboda kusanci, ko saboda jini na. Wallahi ni mafi girma abin da yasa nake son mutum shine musulunci, sunna. To ni wa'in abubuwan su ke ƙara ƙaunatar min da abin da mutum a zuciyata. Amma ba ruwan saboda ba koya mana kungiyanci ba. Ina mamaki, ai kamar yadda na faɗa a Bauchi, wanda kuma wannan ina ƙara ƙalubalantar duk 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi, wallahi sun ba mu kunya. Yanzu ku 'yan Dutsen Tanshi, in zo in yi wa'azuzzuka kusan kala uku, kwana uku muka ɗauka muna wa'azi daban-daban, amma yanzu wai ku zo ku kasa ɗauko abin da za ku yi raddi a kan shi. Abin mamaki, shi wannan Malam Jamilu, wanda ya fi kowa kwakwazo a ciki, abin mamaki, wai yanzu wai ya ɗauko da zai mun raddi. Ni dai iya wanda aka nuna mun ya yi zama biyu, kai zama biyu za ka yi mun raddi, amma ya kasa ɗauko wani karatu na a cikin karatukan da na yi raddi. Wai saboda tsabar bugewa da wato basira ta dode, wai sai gashi ya koma wasu karatuka na can wanda ne a baya, wanda ƙila watakila 'yan kwanakin nan na fahimci wa'incan abubuwan, ƙila na ce fa na fahimci ma wancan magana ƙila kuskure ne. Kawai wai sai je ɗauko wancan karatun wai da shi zai raddi. Iya abin da ya iya taɓa a cikin karatukan da na gabata a Bauchi, wai shine na ce ma masu sukatul kazzabi, wannan shugaban kalakato, wai na ce masu sukatul kazzabi. To ji wannan yana cewa taratsi. Kaga shi a ruɗewar shi ya ɗauka wai wannan ire-iren wannan abubuwan su muke ce ma da'awar taratsi ba, su muke ce ma da'awar taratsi ba. Bawan Allah, idan muka ce da'awar taratsi shine rashin kunya, rashin hikima. Ma'ana ina ce rashin hikima shine wani abin da bai kamata kai magana ba ka ce sai kai. A Bauchi din na ba da misali a sunna yanda annabi ya rinka yi, akwai abubuwan da kai tsaye ba daidai ba ne, amma annabi ya ƙyale saboda hikima da sanin cewa bai kamata a yi magana abu kaza a lokaci kaza ba, da kuma ɗaukar komai sai kai raddi akan shi, komai ba wanda ya iya sai kai. Ko wannan mushi muke ce mata ratsi, ba wai daga murya ba. Ai daga murya ne, annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga murya a gurare daban-daban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Shehu Kafi daga Bauchi.
To Malam Shehu, ka ji abin da muke tattauna, me ƙarin hasken ka ko abin?
Na ji, ni tambaya ne kawai da ni guda ɗaya sai na sauka insha Allah.
To dan ƙara daga murya, kamar ba a ji sosai, yi tambayar daga murya.
Nake ni tambaya zan yi guda ɗaya sai na sauka, ba ta lokaci ba.
To yi tambaya, Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya ta shi ne, ina so kai, to kai ne matsayinka akan maganar da shi wannan ya faɗa akan cewa tafsirin da Kala Kato ya fi na shi da kai
Me matsaya ta akan abin da ya faɗa?
Na?
Me matsaya ta akan abin da ya faɗa?
Eh, shi ne kawai tambaya na.
Shi wa kenan?
Abu Abdullah a Salafi.
Wace magana ciki to?
Magana da yake cewa tafsirin yan Kala Kato ya ma fi na da Idris Abdullahi.
Ya salam, subhanallah.
Kawai tambaya.
To kawai abin da na so in ma magana a nan shine lokacin da ya yi wannan karatun, ai ni ma na yi karatu ko?
Na.
Ina ga yana sauka, ni na biyo baya ko? To wani usulubi na ɗauka a wajen karatun? Abubuwan da na faɗa sun nuna na yarda da wannan magana ko?
Shafi wannan maganan ba, baka taɓa ba.
Eh, abin da nake nufi, amma yanayin kalmomin da na faɗa ko ni yanayin abin da na tunkara da irin abubuwan da na rinƙa ya nuna adalci na tasa na yi koko a kai tsaye wannan kalmar na goyi bayanta.
Akar maka Allah, tambaya na
Matsayarka a kai, ka yadda da
Ya za a yi wani ya yi magana kuma ka zo ka ce ni zaka tambaye ni akan ta? Ni ba ni ne ba, ban taɓa yin irin ta ba, ko ban ma da shirin in yi irin ta. To ya zaka zo ka abin ka tambaye ni akan abin da wani yi?
Ok, kana tare da maganan kenan.
Na ce ban taɓa yin ta ba, ban ma da shirin yin irin ta ba. In Allah da ba ma zan taɓa yin irin ta ba. Kuma sannan ka tambaye ni.
Baka tare da maganan kuskure ne.
Yanzu ni yanzu da na ce za mu yi program, na ce zan yi program ne akan abin da wani ya yi ko akan abin da ni ne.
Kuskure ce ko gaskiya ya faɗa?
Yawwa, to ka san bambanci? Ka san bambancin mu? Shine ni har yanzu abin da ke so ka gane, dama ai wa'ina abubuwa yana daga cikin abin da mu ba mu yadda da su ba. Ni ban yadda da haka nan a zo a ɗauki mutum a ce za a yi intiƙadin shi ba, matuƙar ba ya ƙirƙiri wani abu da zai yi al'umma matsala ba. Abin da nake nufi, mutum ya yi abubuwa na alkhairi da yawa, dan ka fahimci wani abu, in ma ka fahimta kenan kuskure ne, to ni ganin yake wannan kuskuren bai kai mutum in zo public ko wani abin nan in zo ina aibanta shi akai ba, ni bai kai ba. Amma da wata hanya ce aka buɗe wadda za ta zama ma al'umma matsala, to ni shikenan.
Ba dogon lokaci zan
A'a, ni ai ni abin da yasa ni bai kamata ka tambaye ni akai ba, saboda
ya kamata tunda tare kuka yi, kana kuma wurin kuma baka inkarin abin da ya faɗa
ba. Kana da misali, kana tabbacin na wafaka mai ko kuma ban yi inkari akai ba, kana tabbaci zaka yi ba da amsa a wajen Allah?
A wurin kan baka yi ba, sai dai in ka faɗa kuma to shikenan.
Yanzu idan na faɗa tsakanina da shi, misali na ce na yadda ko ban yadda ba, dole sai na zo na faɗi maka? Ka san a matsayinka na mai adalci, abin da kawai nake so, a matsayinka na mai adalci, kowa ka rinka tsaye da shi yayin da ya tsaya. Kada ka rinka zuwa ka saka wa magana ni ban faɗi ba. Kaga sai ka kamar ka zalunce ni kai
haka. Ai ce ka faɗa ba, nake ya menene matsayinka? Tambaya ne ka.
Matsayina wannan wani abu ne na addini da har zaka nemi matsayina akai. Kalla ka gani, kaga mu mu masu wa'azi, dole a matsayin mu na masu wa'azi muna daidai muna kurakurai. Ni kaina akwai kalmomin da nake faɗa sai na faɗa, wallahi wani lokacin sai na zo ina jin karatu na sai in gano da wasu abubuwan nayi kuskure ba daidai ba ne ba. To amma kuma na san in za a yi min adalci, akwai abin da daga ji ka san na faɗe shi ba haka nake nufi ba. Duk wani wanda yake mai wa'azi ya sani cewa akwai sanda mutum yake faɗar kalma ba ita yake nufi ba. To sai dai ƴan kaɗan ne wa'inda Allah ya taimake su, wani yana jin yayi abu a kuskure ba daidai ba ne ba, to nan take ma sai mutanen da yake karantawa zai ba su haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, kalma kaza da na yi amfani da ita ba daidai ba ne ba, ba ita nake nufi ba, ga madadinta. So kaga kowa da irin shi. Akwai da yawa abubuwan da muke faɗa, irin abin da ake cewa hawaya yusari'u aqali. Akwai abin da za ga zuciyarka ba shi take nufi ba, amma kuma sai ka ga bakinka ya faɗi abin da ba shi kake nufi a zuciya ba. Bai kamata ni a tambaye ni akan abin da wani yayi ba, amma ni sai a kalli nawa sai a yi hukunci akai, saboda wannan feji ne na ɗan malam, akan shi yake bayani, kuma sannan ni a kaina nake magana, sannan kuma ni ina faɗin matsayata ne tsakanina da 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi. Na faɗa matsayata, su ahlus sunna ne, 'yan uwanmu ne ahlus sunna, kuma har a yau mu na'tabiruhum minna, muna ganin cewa daga mu suke, nahnu minhum wa hum minna, mu daga gare su muke, su ma daga gare mu suke. Sai dai kawai bambancin da muka sha shine mu an tarbiyyantar da mu, muna da tarbiyya, walillahi alhamd. Ba mu cire mutum daga sunna saboda wani abu kawai dan ka aibanta ƙungiyar Izala ko ka aibanta wani malamin Izala sai mu ce kai ba ahli sunna ba ne, kamar yadda su limamin su yayi a ranar Juma'a nan da su dama da sun riga sun saba. Ka fidda mutum daga sunna kaɗai dan ya saba da malamin ka, wannan kungiyanci ne. Ko ba za ka taɓa samun irin wannan a Izala ba, ba za ka samu ba. Na'am, za ka yi samun kila a wani jahili na Izala, amma mai tutiyar malinta a Izala ka same shi da wannan kungiyancin ƙarya ne. Wannan na ƙalubalanci duk wani wato ainihin wanda yake da cewa akan wannan ya zo ya magana. Ba ka taɓa samun irin wannan kungiyancin a Izala, sai dai ka same shi a wajen waɗanda ba ɗan Izala ba ko da ahlus sunna ne. Saboda haka wannan zamani na farko muka yi, ku bai Allah, akwai sauran zaman maki da za su zo, la'alla in ta kama, wato la'alla idan ta kama nan gaba da izinin Allah ta'ala, zan ɗauko bidiyoyi musamman da abin aka cewa an yi saboda mu, in yi karatu, in zauna in yi karatu na tsawon lokaci. Rana ta farko na yi karatu na awa 1 da wani abu, kusan awa 2 ba wasu abin da ba ɗan kaɗan. Rana ta biyu ma na yi kusan ina ga awa 1, haka rana ta uku na yi kusan awa 1, amma duk a kasa kawo abin da za a aibanta ko za a yi raddi a kai. Zai je a ɗauko wani abu can na wata shekara, Na shekarun baya bayan yanzu an ƙara fahimta, an ƙara hankali, ta ɗauko kuma shi ma ba matsala ba ne. Wai an ɗauko cewa wai ai na ce ko me, wai na sifanta ko menene wanda suka abin da musulun musulun da ko daƙiƙai ko kaza, ban ma dai abin da kiyaye abin da din ba, wanda na san in kai tsaye na danganta wani da shi na ayyana to laifi ne, amma in ba ayyana ba na ce abu kaza kaza ne, so wannan ba laifi ba ne ba. Saboda a musulunci duk wanda ya karanci sunna, ya karanci tauhidi, ya karanci aqida da gaske, ya kuma karanci manhaji na Ahlus sunna, ya san su Ahlus sunna yin hukunci a dunkule, itlaqul hukm, ba matsala ba ne ba, amma ta'ayin shine inda matsala take. Ta'ayin shine ka ayyana wani ko ka ayyana wata ƙungiya ko ka ayyana wasu jama'a kai musu hukunci a dunkule, to shine ba a yadda ba in ba hatta tajtami'a kullu shurut wal mawani'u tantafi. Dole sai in sharuɗa gaba ɗaya sun cika, sannan kuma ya zamanto babu mawani'u takfir aw mawani'u tabdi' aw mawani'u tafsiq. Idan duk babu su, to shikenan, wato ane sai ka kafarta mutum ko ka bid'antar da shi ko ka fasikantar da shi. Amma in dai akwai wa'annan mawani dan laifi ne, to su wa'anda ba a karantar da su a addini ba haka za su yi ta wannan abu. Wallahu ta'ala alam. So kamar yadda muka ambata, Dr. Idris Abdulaziz malami ne na sunna, kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, ya yi mutuwa mai kyau, wadda muna fatan Allah ta'ala ya sa abin da muka gani daga mutuwar tashi ya zamanto wannan shine bi shi a cikin kabari. Allah ya sa wannan kyakkyawan abin da mu muke zato to Allah ya tabbatar da shi. Amma kamar yadda na ambata, inda takama za a yi da mutuwa kamar yadda su suke ta yi, ko ba hankali ba tunani ba sanin ya kamata, ka zo kana magana wai duk yan izala ba wanda ya wannan mutuwar, kaga ai rashin hankali ne. Amma sai kuma wani kidahumi shi kuma wai ya ji sanda wancan wa'incan suke ta ihu suna tutiya da cewa an yi mutuwar da duk yan izala ba ko mutum ɗaya da ya wannan mutuwar. Wai yanzu in ka zo kai magana sai wani kuma daƙiƙi daƙiƙi sai ka ji ya zo ya ce to ai oh na ma gano su yan izala matsalar su mutuwar Dr. Idris, irin mutuwar nan da ya to in ba daƙiƙi mahaukaci ba zai faɗi wannan magana? Iya zaman ka daƙiƙi baka san me kake ba, dodaddiyar ƙwaƙwalwa. Iyayen da wayo yanzu mun ce me abin takama da mutuwa, ba mu muka su suka rinka takama da mutuwa har suna kuma yi mana tahaddin wai duk yan izala ba wanda ya wannan mutuwa, bayan mun san mu a yan izala ba mu san miliyoyin mutane abin nan ma'ana ɗaruruwan mutane da suka yi mutuwa wadda tafi wannan ba, suna nan da yawa, wasu ka sani wasu baka sani ba. To amma mu mu taɓa takama da mutuwar da ni mahaifina zan yi takama da mutuwar da ya kuma duk duniya sai ta gane cewa mutuwar da mahaifina yi abin takama ce. Amma ban yi ba, ba a taɓa jin na zo ina takama da mutuwar mahaifina ba. Kawai sai wani wai ya zo ya ce wai shi ai takama ai duk ɗan izala ba, ni mahaifina kuma ɗan izala ne, kuma ya zo yin mutuwar da ba wani musulmi da ba zai fatan ya irin mutuwar da mahaifina yi ba. Alhamdulillah walillahi alhamd. Wannan munasaba ce ta kama a nan wajen na faɗa, kuma shi ma ban faɗe ta detail ba. In wani lokacin da abin nan dalili ya sa zan iya ba da labarin yadda mutuwar ta faru, wanda duk Funtuwa gaba ɗaya garin Funtuwa sai da ya ruɗe irin yanayin yadda aka yi mutuwar. Wasu ma suna ganin taya, musamman yan bida suka yi ta mamaki da za a ce abin ɗan izala ya irin wannan mutuwar, suna ganin ba zai ba. Kamar yadda su ma yanzu yan Dutsen Tanshi suke ma yan izala takama, kana dan ƙungiyar Dutsen Tanshi kana ma wai dan ƙungiyar izala takama, wai duk izala ba wanda irin wannan mutuwar, saboda baka san wa ake cewa izala ba. Da sun san wa ake cewa izala da ba za su yi wannan magana ba. Wallahu ta'ala alam. To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Saboda haka insha Allah ta'ala ina ga za mu taƙaita a nan da izinin Allah. Kiran da shigo min nan ban san da yake kiran da shigo min. Okay, to har na WhatsApp ɗin kenan na rufe, na ɗan rufe kira ne, to ina ga har na WhatsApp ɗin na rufe. Wani ne Isa Mubarak da yake kira, to ban san daga ina yake kira ba. Na gani ta wancan waya da nake abin nan, shin akwai yadda za a kira ta wancan layin dai da muka sa? To sai a abin nan ga layi na mun sa, duk wanda yake ganin yana da buƙatar zai kira, to da wannan layin ya kamata a kira ba da WhatsApp ba, ko musamman WhatsApp ɗin da waya tana da ita muke amfani. To ala ita hal dai wannan shine ina ga conclusion a ƙarshe abin da muke so kowa ya fahimta game da mu 'yan izala Ahlus sunna shine fahimtar mu game da 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne ko muna nan akan wannan fahimta insha Allah. Ga wani abin da mai kira na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kan kullu afan na ƙara dawowa.
To.
Akwai wata magana da nake wani koda ya yi game da Albani. Nace na farko dai kai ya yi magana akan abin da shafi wannan shaida, wannan takarda ta ƙungiyar Dutsen Tanshi. Nace ai ka taɓa ɗaurawa a Facebook. Dan kan ban mata ko shi kan je ko dai wani sati na dai manta dai, amma dai tabbas ka ɗaura shi a shafi naka.
Eh, na taɓa dora Eh, na taɓa dora.
Ka ɗaura wannan takarda. Da ɗaya. Na biyu, ana jina mana?
Eh.
Na biyu, sannan ya yi magana akan Albani. Yace Albani da awan Albani ba irin ta Dutsen Tanshi ba ce.
Ba irin ta bace.
Saboda shi Albani ya sha faɗa, ya sha faɗa yana cewa shi ɗan izala ne.
Dan izala ne ƙwarai.
Ya sha faɗa babu ba ɗaya ba biyu ba. Amma Dutsen Tanshi ni ban taɓa je ban ce ba, amma ban taɓa ji na an ce ubana ya ce shi ɗan izala ba ne ba.
Ba ma zai ce ba dama, ai shi ba zai ce ba. Ba ma zai ce ba.
Amana?
Ba zai ce ba. Na ce ai ba ma zai ce ba shi. Ai ba irin Albani ba ne ba. Ai malam shattan shattan bainal fariqain. Ai akwai bambanci sosai malam.
Ba da awasu ba wadda ce.
Ba ɗaya bace ba da awai.
Albani da'awar shi tana ana yin ta da ilimi, sannan kuma shi baya zagin ƙungiya. Daga cikin wannan yaran wannan ce akan shawu, shi ya ce ƙungiya haramun ce lokacin da ta jaro ya yi posting, ya yi kawo ayoyi akan ƙungiya, ya kawo da ce ƙungiya haramun ce. Malam ya kawo hujjoji, shi kawai ce ƙungiya haramun ce, ya haramta. Kuma Waɗannan ƙungiya suna na firgit a cikin Alƙur'ani, amma haka yaron nan saboda dakikanci yake yi ƙungiya haramun ce.
Ko bai kawo dalili ba. Haka suke wani abu.
Ya haramta ta.
Ai da ke su jahilci da jahilci suke. Ni yanzu da naje Bauchi, ai akwai ayoyi, mun yi ruwan ayoyi, kuma a haka yanzu muna da sama da sama da gomomi wanda ba mu kawo ba.
Wallahi malam na ga ruwan ayoyi da kai. Wallahi malam na gani.
Kana gani sun hayan sun kasa ɗaukar kasa-kasan namu su yi raddi, sai dai kawai zo su yi magana a dunkule saboda ba za su yi raddin su ba.
Wallahi malam ba su iyawa. Ba su da saboda abu da ana yin da jahilci da kuma son zuciya kawai.
Kwarai.
Zalla.
Kwarai kuwa.
So da awa Albani ba ɗaya take da malam da can Dutsen Tanshi ba, because shi Albani bai zagi, bai taɓa cewa ƙungiya haramun ce ba. Da ɗaya kenan. Sannan Albani kamun ya mutu ya sha maimaita ba ɗaya ba bai da cewa shi ɗan izala ne.
Kwarai.
Yawa. Sannan maganar wai izala ta cutar da Albani. Shi wancan da ya sauka ya ce izala ta sauka da ta cutar da Albani.
Ai kaga maganar banza ce.
Eh?
Maganar banza ce, shi yasa ma ni ban koma ta kanta ba.
Magana banza ce ke. Magana banza ce ke. Ai ita al'umma kai ko cikin izala ko cikin ɗan izala za ka samu akwai saɓanin ra'ayi, za ka samu. Ni ɗan Kebbi. Ni ɗan Kebbi.
Yau.
Birnin Kebbi.
Na.
So amma kuma ni na sani ko cikin malamai izala ka samu saɓanin ra'ayi. Wannan malami yana da ra'ayin shi daban, wannan yana da ra'ayi daban.
Sosai ma.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce walau sha Allah la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima Illa man rahima rabbuk.
Wala rabbuk.
Allah ce walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama nasi ajma'in.
min al-jinnati wan
Wannan ka'ida ce dama Allah ya kawo wannan.
Wala yazaluna.
Ko da kun tsaya waje ɗaya ra'ayin ku ɗaya za a samu saɓani.
Kwarai.
Sabai ma ana samun saɓani.
An samu.
To da haka ina ganin wauta da kuma rashin hankali da kuma ƙarancin tunanin mutum yana kwatanta da'awa Albani da ta watanin Dutsen Tanshi.
Duka ba.
Da kenan.
Lalle kam.
Sannan Malam Jafar da suke magana kai. Malam Jafar dan izala ne.
Dan izala ne kan shi.
Malam Jafar bai taɓa nuna cewa shi bai izala ba.
Bai taɓa.
Kuma wannan bidiyon da ake yaɗawa, su masu kallon bidiyon ba su ma san manufar, ba su ma san wannan wata ainihin manufar wannan bidiyon ba.
Ayo ko ko ni zan sa
Za ka ba ka taɓa wai kuma zai ga mutum ya ce ya sa mala haifan kaza kaza, shi bai san wane ne mala haifan ba. Mala haifan cikakken ɗan izala ne.
Cikakken dan izala ne, amu da mun sani.
So saboda rashin hankali da kuma wato ne rashin tunani da rashin ilimi.
Ina ga bidiyon haifan din ma da ake sa a ina ga ma a abin nan a headquarter izalin yayi shi.
Ai mana.
Ina ga a headquarter izala ma yayi bidiyon haifan din da ake sawa din ai.
Ka ni ba ba A ni da kuma izala.
A headquarter izala yayi.
Nan ni ina zama Abuja, ina zuwa karatun malam haifan na sai da kwata a nan Bida ina zuwa. Su da haka wato rashin hankali da kuma rashin tunani, rashin tafaɗi ke sa mutum ya kawo wannan abubuwan. Za ka ba ma ɗaya ba ne ba, ɗaya ba ne ba, ba a ba kwatantawa.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi malam, ni ina muku addu'a, ina ƙara.
Ya tabbatar da ku akan gaskiya, ya tabbatar da ku wato ainihin akan da'awa zuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Muna godiya, jazakumullahu.
Allah kuma ya taimaka ya ba Allah ya taimaka mana.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Amin, insha Allah. Masha Allah. To wannan kamar yadda aka ce, Malam Jafar shi dama automatic dan izala ne. Malam Albani shi ma dan izala ne. Wai wani wato akwai abin da ba za mu iya faɗa ba, amma da zan faɗa da za ku gane izala ba. Wato izala ce ta gaske, ya mutu yana yawa na gaske dan ƙungiyar haka abin da Malam Albani abin da ya bar duniya. Dan abin nan su duk wani wanda wai da wani yake ta ɗaliban shi wata ƙungiya suke a kai malam ba ka da hankali ne, baka san ɗaliban Malam Albanin ba. Ka je ga ɗaliban Malam Albani mafi yawancin su duk izala suke yi. Yanzu Malam Albani ɗan ina ne? Albani ɗan Zaria ne. Malam Albani Zaria, ka je ko shugaban malamai na izala na Zaria, to ɗalibin Malam Albani ne. Dr. Kabar Abubakar Asgar ɗan izala ne, shi ma izala yake yi. So duk ɗaliban Albani masu abin nan, duk dai ka duba duk ɗalibin Albani masu ilimin nan sannan ko masu tarbiyya, to ka lura za ka gani cewa suna tare da izala. Duka kusan ɗaliban Albani za ka suna tare da izala. So ne zo yana wani abin nan ba za mu biye mai abin nan ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Wacce to ya yanke.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana barka da dare.
Barka ka da aika ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To masha Allah, daga ina waye kuma ke magana?
Malam da ni daga jihar Kogi ne nan Lakwaja.
To masha Allah, ka ji abin da ke tattauna, me zaka ce?
Insha Allah. Malam, wato mu masu mu tabbatar ma dutsen tanki sanda suka fara su kai izala kafin da sai dan fada.
Na'am. Ka daga murya ba a ji.
Na'am.
Ka dan daga murya ba a ji gaskiya.
Wace da hawan dutsen tanki sanda suka fara su kai izala kafin ta ɗauka gaba gaba ba a jin su a Najeriya.
Wannan magana ko sun yadda ko ba su yadda ba kuma haka take sosai.
Saboda haka duk wani kwakwazon da su Dr. Jamil su wane ne suke yi duk domin a san su ne kai ne su za su yi mana.
Lallai kan.
Saboda haka Allah ya kara muku istiqama da tsayuwa da dagewa akan fahimtar da gaskiya.
To amina.
Domin tafiyar da al'umma duk da kwakwa zuwa ke.
Kwarai haka, amina. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am. To kun ji yadda al'umma dai suke ta shigowa, wallahi abin nan na ƙara kwantar mana da hankali. Ashe duk wannan ihun da kwakwazon da wannan hauragiyar da su wa'incan mutanen suke, ashe kawai suna yi ne al'umma da yawa suna nan suna jin haushin ma abin. To ai dama ba inda za a yi ka koyi ilimi, masu hankali su koyi da kai ilimi, su koyi da kai tarbiyya, kuma a zo a ga kai irin wannan abin. Duk kusan za ku ga inda za ku gani a wannan tafiyar irin wannan ne dai wanda ya kira ya ta surutan banza da wofi. Mamadin da ya kira ma ya mu tattauna a kawai shi ya kira ne yiwu ya te. So kaga duk wanda ya ji ya san abin nan kamar yana da dan matsalar ƙwaƙwalwa. To in ka lura za ga duk kusan masu tafiya irin wannan da'awar ta ihu da taratsin nan, da'awa ta hauragiya, za ga duk irin wa'annan ne. Ba wa'inda suke karatu ba ne ba, sannan ba wa'inda kuma suka samu tarbiyya daga gida ba ne ba. Duk kusan za ka samu dama ba su da tarbiyya. Kowa ya sani shi duk abin aka ce matashi matashi, to shi matashi dama dan rigima ne, dan a kama a karya ne ko ba gaba. Shi yasa in matashi ya more da dattawa a kusa da shi sai ga an yi abubuwan da suka kamata. Innal umura idha al ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dha khalal, fi ba'dha al khalala. Ni mafiya ma ina cewa fi kulli al khalala. Wato su al'amura duk sanda aka ce matasa su ne za su tafiyar da su ba tare da dattawa ba, to gaskiya dama dole sai an samu ne, sai an samu wato ainihin kurakurai da tuɓa-tuɓai masu yawa a ciki. To kuma ga yanan muna gani wani ya zo yana magana wai duk waɗannan matasan da kake gani akwai na baya sun fi 20. Wai ɗan izala kake gama cewa wai matasan da ake gani su wanda ake ganin gaba ɗaya ba su wuce mutum 10 ba, wai amma na baya duk sun fi 20. To mu bashi sun fi 20 duka ba su 50. Yanzu kai ɗan izala ko a unguwar da kake za ka mai izala ta kaba da mutum 20, in wannan ne mutum 30, in wannan ne mutum 50 ma.
Kai yanzu dan izala za ka yi takama da mutum 50? Kai yanzu ana magana masu ilimi a izala, mu yanzu wa ma ke magana mu? Mu da yanzu, ni yanzu shi wannan mai magana shi Jamilu ya sani, ko mu ce abin da Malam Jamilu saboda karama ta dan adam, shi wannan Malam Jamilun da ake magana ya sani, wallahi ni zan karantar da shi. Kai ba ma shi ba, Allah zai kyauta, wallahi zan karantar da shi wannan. To ni yanzu kuma ni ɗin nan da zan karantar da wannan abin da Jamilu din, Malam Jamilu zan karantar da shi, wallahi zan karantar da shi addini. To amma kuma a tare da haka ni kuma waye ne? Ba kowa ba ne. Na sha faɗa ina nanata, ni ban yadda ma ni in danganta kaina in ce wani ɗalibi ilimi ba ne, sai in ji magana ta min gingirgin. Na rinka tsoron kalmar ɗalibta ta ilimi tun da na ji malamai irin su Dr. Sani, irin su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, irin sauran malamai, sai ga da ana magana suna to a matsayina na ɗalibin ilimi, ce kai ɗalibin ilimi. To idan irin wayannan malaman za su ce ma kansu ɗaliban ilimi, ni in na ce ma kaina ɗalibin ilimi kamar na daidaita kaina da malamai, saboda mu tarbiyyar da aka ba mu ba a ce mu daidaita kanmu da malamai abadan masu ilimi ba. Shi yasa zaka ga ni hidin ce ni a matsayina ɗan ƙaramin almajiri, amma ni in ce ɗalibin ilimi ma kunya nake ji. To wa iri na fa yanzu akwai dub Allah, akwai abin na sama da ni wa'inda sun kai dubu a abin a izala. So kawai sai wani zo abin da wai zai bata kama wai da sun fi 20.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakum Allah, ina ta.
Eh, da muke magana daga ina?
Muhammad Abbas Maiduguri ke magana.
To masha Allah, ka ji abin da muke tattauna, me zaka ce?
To, sai mu fatan alkhairi tare da kuma addu'ar kawo fahimta tsakani da kuma maslaha insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya sa, ai mu abin da muke fata kenan sosai.
Wannan shi ne a taƙaice insha Allah.
To masha Allah malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah wannan program din kamar yadda aka gani yanzu na yi shi a taƙaice, kuma akwai dalilan da asali ya kamata a ce ba sai na yi ba, amma na riga na yi alƙawali, shi yasa na ce to dole a yi bisa ala qa'idati ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Ko yaya ne dai a ce an yi kuma an cika alƙawali, wallahi shine dalilin da ya sa muka program din, amma za mu samu lokaci mu ƙara yi da izinin Allah ta'ala. Yanda wa'annan mutanen suka ɗauko, wato yanzu sun ɗauki aikin cewa sai sun rusa tarbiyyar ɗaliban ahlus sunna, to mu kuma Allah da wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu taɓa yadda ba, sai dai su yi mu ma mu yi. Ba wani da za mu ƙyale. Yadda muka tasa mutanen banza masu aƙidin banza, to haka masu gurɓatacciyar tarbiyya a cikin ahlus sunna ba za mu ƙyale su ba. Da haka a matsayinka na ahlus sunna, in kana da kurakurai ba na ba ruwanmu, in naka ne personal kurakuranka ba ruwanmu, amma ka zo ka ce za ka kirkira mana wata sunna ta wulaƙanta malamai ko ta wulaƙanta masu abin da masu daraja masu kima, wallahi ba kai sa ba. Duk wanda ya san mu san da tun da muka taso da yake an koya mana tarbiyya, ba malamai ba, mu dattawa manya a unguwa ba mu yadda a wulaƙanta su ba. To ballantana malamai da muka fi ganin kimar su fiye da kowa a duniyar nan, a cikin masu rayuwa nake magana, mun fi ganin kimar malamai fiye da kowa saboda su ne magada annabawa. Bayan da za annabi ya tayya gadan ma malamai daraja irin wannan, sannan mu bari wani kawai haka ne ya zo rusa ta ko ya buɗe ƙofar da za a ci tasu, shi ma tashin ba za ta tsira ba. Saboda ka'ida duk in aka zubar da mutuncin malaman nan ba wani malami shi in an gama. Ai na sha faɗi can shekarun baya, na faɗi na ce wallahi dakta sai ya samu a cikin ɗaliban shi wanda za su yi wannan abin saboda gadon musu ne. To gashi nan da ran shi Allah bai ɗauki ran shi ba, sai da Allah ya nuna mai samara na irin wannan abubuwan da abin nan gasu nan aka yi, sai gashi an cikin shi aka tada afakan Allah. Afakan Allah da shi ne ya kai makura wajen yi maraddi, ba irin zagin da min ba, ya ce ɗan iska ya waye ya zage ni, ban rama ba, saboda mu ba koya mana wannan tarbiyya ba. Ya zage ni, ni kuma dama magana ne ta hankali, magana ne ta ilimi. Da ya zo abakan Allah ya zage ni, ne banza da shi a huɗu ba akan mambari kana abin ya zage ni, saboda tarbiyyar da aka bashi kenan. To yanzu gashi na ya zo inda za a gane ma wato an samu matsala a da'awar, mamadin ma ya gyaru ya koma normal, bai taɓa al'umma, ya koma dai wato an bai irin wannan taratsin, bai irin wannan da'awar ta rashin kunya, amma ya ci gaba da zaman shi wato an da aqida lafiya ta ahlus sunna. Kuma sai wannan abin da suke mai ko kuma wannan tarbiyyar da suka bashi yanzu sun ja ga nan ya koma ya ida su ƙara lalacewa. Wanda ni yanzu a yanzu har gani ke ma da zai koma inda yake daɗin ya ci gaba da zagin mu, Yana ahalin sunnan yana zagin mu din ya hiye mana fiye da ya je ce zai wato ainihin rinka mudahana ga yan bid'a, mudahana da ta wuce iyaka, kuma wato ainihin ba tare da wato ainihin mubarrir ba. Wallahu ta'ala alam. Allah ya mana albarka. Jama'a, sai ai haƙuri, sai idan Allah ya kai mu insha Allah ta'ala haɗuwa ta gaba. Kamar yadda na ambata, za mu wannan abin Allah da zan yi ƙoƙari mu rinka shi lokaci bayan lokaci. Al'umma kowa yana sawo bakin shi, yana sawo gudunmuwar shi. Inda aka ji mun yi kuskure, ku gyara mana. Mu ba annaba ba ne ba, an walasna, mu ba ma'asumai ba ne ba, ba annaba ba ne ba, ba ma'asumai ba ne ba. Ba ma kuskure abanan, ba ma yin abanan, ba ma cewa yi komi na mu daidai ne. Muna daidai, muna kuskure. To inda ga mun yi ba daidai ba, wallahi wallahi albabu maftuh, mu ƙofa ma abu take a zo a yi mana gyara, abu da take. Amma babu wani mutumin da zai zo waya ce zai nuna mana isa, zai kaza, zai kaza, mu ƙyale shi. Ba wani mutum. Kuma Allah da haka za mu ci gaba. Duk zagin da mutum zai yi, ai dama na riga na shirya tuntuni, na riga irduna hadarun. Ni mutunci na na riga na ba da shi a banza, ma'ana na ba da shi kyauta, in dai akan azab wa difa'u an ulama'i sunna ne, in dai kariya ga malaman sunna ne, to ni na yadda ni ka taɓa mutunci na, amma su ne ban yadda a taɓa mutunci na. Ban yadda ba, ko ba zan yadda ba, ko ba za mu bari ba. Wanda yake ganin ya shirya, to shi kenan, ga fili ga mai doki, ya taɓa mu ma za mu ci gaba da. Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna gaba ɗaya guri ɗaya. Wa bi hadha al-qadar kifaya, wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.